بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 15 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1434, daidai da 20 ga watan Oktoba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 82 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. In ba a manta ba, dama dai tambaya ce aka rubuto wa Ibnu Taimiyya daga garin Harra, daga garin ainihin Hama. Ana mishi tambaya, a karmakallah, ayoyi da hadisai da Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kanshi a cikinsu da kuma annabin shi ya inganta ya siffanta shi a cikin ingantattun hadisai, menene ma'anar waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai? Menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka faɗi da waɗanda suka zo bayansu? Shine Ibnu Taimiyya ya rubuta wannan littafi, wanda magana te magana ya rinka kawo ƙarya da aka yi wa malaman salaf wajen aka ari bakinsu aka ci musu mummunar albasa. Aka fassara cewa ai abubuwan da suke faɗi na cewa ayoyin da ke siffanta Allah ana gudanar da su a bisa zahirinsu ne, sai aka ce wai amma ba haka suke nufi ba. To in mutum ya faɗi magana haka kuma aka ce ba haka yake nufi ba, kenan ana cewa yana nufin kenan ana gudanar da su a bisa baɗininsu ko akasinsu. Sai malam ya dawo yana cewa su waɗannan mutane da ake kira Mu'tazilawa, waɗanda suke inkarin siffofin Allah gaba ɗaya ko kuma wasu daga ciki, da su da Jahamawa waɗanda suke ta'awilin siffofin Allah ko kuma suke inkarinsu, idan suka same ka kana siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kanshi da shi, ko kana siffanta manzon Allah da abin da manzon shi ya siffanta Allah da shi, sai su sanya maka laƙabi, ko dai su kira ka mujassimi ko mujassidi, ko su ce kai kane wa Allah jiki, ko kana kwatanta Allah da gangar jiki irin ta mutane ko makamantan haka. Kai ya ce an samu wani fitsararre ma daga cikinsu mai suna Sumamatu ɗan Ashras, wanda yake cewa hatta cikin annabawa, Annabi Muhammadu da Annabi Isa da Annabi Musa, waɗannan annabawan ma suna kamanta Allah da siffofin mutane. To kaga waɗannan batattu, ire-iren waɗannan mutane da ke zagin annabawa suna cin mutuncinsu, mu ahalis sunna dan sun kira mu da wani suna, ai ina ga sai mu ɗauka da sauƙi. Malam ya ce wa hatta inna jullal mu'tazilati, kai har ma sai da ya zama da yawa ko kuma mafi yawancin Mu'tazilawa, tudkhilu ammatal a'imma, suna shigar da dukkanin limaman musulunci, misla Malikin, kama Imam Malik, wa ashabahu, da almajiran shi, wa ashabihi, da almajiran shi, wa Thauri, da al-Imam Thauri, wa ashabihi, da almajiran shi, wal Auza'i, da al-Imam al-Auza'i, wa ashabihi, da shi da nashi almajiran, wa Shafi'i wa ashabihi, da Imam Shafi'i da shi da nashi almajiran, wa Ahmad wa ashabihi, da al-Imam Ahmad da almajiran shi, wa Ishaq ibn Rawiya, da Ishaq dan Rawiya, wa Abi Ubaidin, da Abu Ubaidin. Abin da ya sa waɗannan malaman su ba su shahara cewa suna da wasu mutane waɗanda ke dangantuwa zuwa gare su ba, galibi sai in kana karatun fatoyin malamai da saɓanin malamai kake jin Al'imamu Ishaq ɗan Rawiya, galibi kake jin ainihin labarin su Al'imamu Abu Ubaidin Alƙasimu ibn Sallamin. Galibi su manyan malamai ne waɗanda sun yi rubuce-rubuce, sun karantar, illa anna ashabahum lam yaqumu bihim, sai dai ba a faye jin labarinsu ta hanyar almajiransu ba. Don haka wallahu alam ya takaita a nan, su bai cewa ashabihim ba. To sai da aka samu cewa Mu'tazilawa baki ɗayansu waɗannan manyan malaman ma ba su raga musu ba. Mu'tazilawa ba su raga waɗannan manyan malaman ba.
Wa ghairihim, da ma waɗansunsu, suna saka su fi qismil mushabbiha, suna saka su cikin karkasuwa na mushabbihai. Suna ce musu waɗannan malaman masu Imamu Maliku ma mushabbihai ne, masu kamanta Allah ne da halittu. Wa qad sannafa Abu Ishaqa Ibrahimu ibn Uthmana ibn Dirbas ash-Shafi'i juz'an. An samu babban malami baban Ishaqa, Ibrahim dan Uthmana dan Dirbas ash-Shafi'i, ya rubuta wani ƙaramin littafi da ya sanya wa ƙaramin littafin suna Tanzihu Shari'a anil Alqabi Shani'a, tsarkake shari'ar Musulunci daga laƙubba munana. Wato shari'ar Musulunci ta tsarkake, ta tsarkaku daga munanan laƙubba, ma'ana a Musulunci babu munanan laƙubba. Shi yasa nake ganin mu ma Ahlus Sunna sai mun yi taka tsantsan. Iyakar sunaye da suka cancanci 'yan bid'a a ilmance, iyakacinsu ya kamata mu tsayu a kai. Wajibi ne mu tsarkake bakunanmu daga faɗin sunayen da ba su siffanta aƙidojinsu, domin yin haka kuma ta'addanci ne. Ana siffanta ɗan bid'a ne ko a kira shi da suna ko a yi mai laƙabi da abin da ya dace da bid'a shi, amma kai ya zama akwai annabaz bil alqab, wato wurgi da sunaye na shegantaka ko na izgilanci ko na izdira'i. A'a, a faɗi sunan da in aka duba za a samu tare da shi, saboda yana da wannan siffa ta aƙida ko wannan ra'ayi, amma kai zama kawai suna ne na zagi ko na cin mutunci. Ina fata an gane. Na'am.
A cikin wancan tsohon littafi ɗaya nuska ya zo da sunan wannan littafin Tanzihu A'immatu Shari'a. Haka ya faɗi sunan littafin an
Tanzihu A'immati Shari'a. Sunayen littattafai sukan iya canzawa daga bugu zuwa bugu, ko kuma wani mai littafin ne ma sai ta kiran littafi ɗaya da sunaye mabambanta, kamar Ibnu Taymiyyah. Wa zakara fihi kalama salaf. A cikin wannan littafin nashi sai ya ambaci maganganun malaman salaf wa gairihim, da ma waɗansunsu, min ma'ani hadhihi alqab, na ma'anonin irin waɗannan laƙubba. Wa zakara, kuma a cikin littafin ya ambaci anna ahlal biɗa, su 'yan biɗa, kullu sinfin minhum yulaqibu ahlas sunna bi laqabin iftarahu. Kowane ɗan biɗa, dukkansu, kowane ɗaya daga cikinsu yana yi wa ahlus sunna wani laƙabi, wani suna wanda shi ya ƙirƙire shi yake dangantawa ahlus sunna. Yaz'umu annahu sahihun ala ra'ayihi fasid, kuma yana riya cewa wannan suna da yake faɗa wa ahlus sunna to ya yi daidai da su ahlus sunna a bisa nashi mummunan ra'ayin kenan. Kama annal mushrikina kanu yulaqibuna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama bi alqabin iftarauha, kamar yadda mushrikai suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama laqubba da wasu ainihin laƙubba waɗanda su ne suka ƙirƙire su. Misali, abin sha'awa, su suka sanya mishi Al'amin, bayan kwana 2 kuma sai gashi suna kiran shi Azzamim. To yanzu wannan Azzamim ɗin nan ya zama iftira'i ne, amma kaga lokacin da suke ce mishi Al'amin, siffa ce wadda suka gani ta nagarta. To Azzamim fa ba siffa ba ce, kawai laƙabi ne, mummunan laƙabi wanda suka ƙirƙire shi. Don haka farrawafidu, malamin ya ce su 'yan Shi'a, tusammihim nawasib, suna kiran ahalis sunna nawasib. Da haka in ka ji ɗan Shi'a ya ce nawasib, ko ba nawasib irin wanda kai ahalis sunna in ka ce nawasib kana nufin mai ƙin Aliyu da sauran ahlul baiti ba. Su abin da suke nufi, soyayyarka ga Abubakar, kamar yadda za mu zo mu ji, soyayyarka ga Abubakar da Umar to ta mai da kai maƙiyin Aliyu automatically. Don haka matuƙar kana ƙaunar Abubakar da Umar, to sai suka ce lawala illa bi bara, ba za ka ƙaunaci Aliyu ba sai kana ƙin Abubakar. In har kana ƙaunar Abubakar, to ba zai yiwu kuma zuciyarka ta ɗauki soyayyar Aliyu ba. To ko tun da kana ƙin Aliyu, kun ga a bisa iftira'insu, to ka zama nasu bi. Don haka ba yadda za ka yi ka kuɓuta a wurin ɗan Shi'a. Shi yasa duk waɗannan munafukai da 'yan iska daga cikin mutanen ƙungiyoyi da 'yan ɗariƙu waɗanda suke haɗa kai da su, ku saurara ku ji, bayan kwana 2 za ta wargaje. Saboda duk inda ɗan ɗariƙa yake, duk shegantaka shi da duk shegantakar ɗan ƙungiya da duk wani ɗan boko, za ka ji a cikin gidan shi yana da ɗa Usman, Ko a cikin sunan uban shi ko kakan shi zaka ji Abubakar ko wani abu makamancin haka. To da wannan samuwar wannan sunar a cikin family ɗin shi ya hukunta 'yan Shi'a su ƙi shi. To shikenan, bayan kwana 2 da sun fara ƙin shi kuma, lokacin sai ka ji ya manta maganganun da yake a kan shi, yana ganin waɗannan mutane ba wani aibi, yana ganin a haɗa kai a tafi tare da mutanen nan, tunda dai mutanen nan su ma musulmi ne. Yana faɗin haka ne saboda sun kira shi wani taro, sun kambama shi, sun girmama shi, an ja shi a cikin babban mota, ana ganin haka za ta sa a yaudaro shi. Shi abin da yake fahimta, suna nufin ne ya ci gaba da yadda yake a ƙungiyar shi da ɗariƙar shi da tunanin shi, amma ya ci gaba da wannan mu'amalar. Su kuma abin da suke gani, daga ran da suka kira shi, suka yi video coverage, suka aika ƙasashe, suka yi shooting a intanet, suka ce kaza, to ya bi su kenan. To in ya bayyana yana ci gaba da wancan abin da yake, shikenan sai kuma ta watse musu. Kuna ina suka gayyato Abdul Jabbar garin nan, aka zo aka yi makon haɗin kai. Abdul Jabbar aka gayyato shi, aka zo aka yi makon haɗin kai. To yanzu ba ku ji ba kuma yadda suke dutse hannun riga, suna zagin juna, suna tsine wa juna albarka da su da shi, su ne mai waƙa ya ne musu, suna abin. Ina wannan take? Abin da na gaya Malam Nura kenan, abokinmu mutumin Yanya, sirikin Malam Bawa mai shinkafa, mutumin garin Jos wanda yake zaune a Yanya ta Abuja. Malam Nura Ahlus Sunna ne, Malam Nura dan Izala ne, Malam Nura salafi ne. A bisa wannan gaskiyar da ya riƙe aka yi ta rikici da shi a Jos har ya baro garin Jos ya dawo garin Abuja. Saboda wannan gaskiyar da ya riƙe suka yi ta ɗiban rikici da mutane a Abuja. An nemi muku maganar shekaru 17 zuwa 18, har aka wayi gari ya zama ba wani masallaci a Abuja kaf, ba wani ɗan boko a Abuja kaf da zai iya ɗaukar aƙida da manhaji da tunani irin na ainihin Malam Nura in ba Dr. Aliyu Abdullahi Damau ba. Ya ce dai masallaci ne ka zo gashi nan, ka yi irin karatun da kake so mu ji. A nan ne ya samu base na da'awar shi. To yaushe daga baya za a ce Malam Nura, saboda kawai an kira shi an bashi limami a legislative quarters, masallacin 'yan majalisu, shikenan wannan ya dan fusge ka nan, wannan ya dan fusge ka nan, a ce wai su Zakzaky sun gayyato irin wannan Zariya ya zo wai makon haɗin kai? Yaushe za a yi haka? To abin da kullum muke faɗi shine, ka yi tunanin lokacin da suka kira ka nan, suke baka girma, suke kaza, suke kaza, suke kaza, a daidai wannan lokacin kai ka yadda ka zama ɗan Shi'a? A'a, kai kana ganin kana nan a yadda kake ɗan ɗariƙar Ƙadiriya. Za ka koma ka ci gaba da ɗariƙar Ƙadiriya? A kira sunan Usman ka ce radiyallahu anhu, eh, to za su yi faɗa da kai. Don su suna ganin daga ran da ka zo wannan taro nasu, to an yi maka baptisma, an yi maka wankan tsarki, ka dawo cikinsu. Iya abin da suke tunani kenan. Ranar da Abdul Jabbar ya zo garin nan, ya kwana 2 ko kwana 3, da yawanci wasu daga cikin ku suka zo, ba wani abu za a yi, a zo a yi wa'azi, a yi raddi, yan ɗariƙa sun haɗa kai. Na ce a'a, garin banza ne, a faro faran banza yake ƙarewa. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yanzu ka je ka ji yadda yake. Yanzu Abdul Jabbar da zai samu abin nan mai yake da suna platform, da zai samu karbuwa a wurin 'yan salafiya, ya fi kusanci da ya dawo cikin 'yan salafiya, don yanzu ta fi mishi sauƙi. Saboda me? 'Yan ɗariƙar Tijjaniya sun ja batta a cikin gidansu, gidan Kadiriya kuma bala'i ake da shi, tun daga iyayen shi mata har da uban kowa ɗiban bala'i yake a gidan, baya zaune lafiya da kowa. Ya fito duniyar 'yan Shi'a kuma sun ja batta. To dama su wane ne suke da ɗan fahimta? Sai wasu matasanmu 'yan salafiya da suka je aka ɗan zauna, aka ɗan yi 'yan muƙabala, aka abin nan, sun ma fi fahimtar juna, don sun faɗa mai kalmomin girmamawa, ya faɗa musu kalmomin girmamawa. Su dai ba a rabu dutse hannun riga ba. To huwa ila salafiyati aqrab. To ka gani, to duk me ya ja wannan rudanin? Duk sanda kake tunanin a tara maka girma ko ka kaɗe, duk sanda kake tunanin ka je wurin wani taro a ce kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai abin da kake so kenan za su faɗi, amma ka shirya ka bar abin da kake a kai? In baka shirya ba, za ka je daga baya ka ci gaba da yada abin da kake kai, sai su ce ka zo ka yaudare su. Su za ka yaudara, ka nuna kana tare da su, kuma daga baya ka je ka nuna kai baka tare da su. Su fa 'yan Shi'a Wallahi tun daga kan wani rubutu da Malam Mustapha Siba'i mai littafin As-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri'il Islami, kun san dan brother ne, shine shugaban 'yan brother ma na ƙasar Siriya gaba ɗaya a lokacin. Amma daga baya shi da kan shi da yana propagating, yana promoting, yana yada aƙidar at-taqrib, a zo a haɗa kai, su yi shi su mu yi sunnar mu, amma kowa ya nashi, amma ba cin mutuncin juna, shi kenan. Aka zo aka yi taron farko, shi a matsayin shi na shugaban 'yan brothers, waɗanda 'yan brothers suna dangantuwa in sun fita duniyar ahalus sunna, to suna dangantuwa zuwa ga ahalus sunna ne in sun je sun haɗu da sauran 'yan bidiya. Don haka su ahalus sunna, to shi kenan yanzu an haɗa kai, to magana zagin sahabbai, magana kaza. Ya ce shi tun a wurin taron sai ya sha jinin jikinsu, ya sha jinin jikin shi. In an yi magana zagin sahabbai, ya ce sai su kawo da kai kawo. Ya ce sai fahimci akwai magana. Ya ce ana tashi taro sai ji duk abin da suke akai ba abin da suke. Ya ce to faina taqrib, ina haɗin kan da aka ina? Shikenan ya zo ya buɗe wuta. Su malaman nan na Ahlus sunna da muke jin su salafiyun, irin su Imam Bukhari, irin su Imam Ahmad, irin su Ibnu Taymiyya, da aka taho waɗannan zamunna irin su Bin Baz, Usaimin, su Albani da makamantansu. A waɗannan zamunan da muke ciki irin su Ali Hassan, irin su Fauzan, irin su, baƙin jinin mutum suke ba, suna faɗa maka gaskiyar abin da ke tare da shi ne, amma sai ka ɗauka an ƙi jinin wane ne, kai kana da hanyar da za ka iya zama lafiya da shi. Waɗannan malamai ne waɗanda sun karantu, sun nazartu, sun mu'amalanci mutanen nan ne, sun san cewa tafiya ba za ta yiwu ɗaya da su ba. Kai kuma ka taso ɗan bana bakwai sai ka ga cewa a'a, za ta yiwu. To da an barka bayan kwana 2 kuma sai ka dawo ka ce waɗannan mutane mayaudara ne, mutanen nan ba Allah suke nufi ba. Abin da aka gaya maka ne ka ƙi yadda saboda kai baka yadda da malantar waɗancan ba, sai da ka je ka gano da kanka. Kuma yanzu ne kake so wai a zo a taya ka, yanzu ne lokacin faɗa da abin yayi. Abin da Mustapha Siba'i yayi kenan. Shi yasa su Bahjatul Baitari, su wane ne wannan professor a ba Nuruddin Itar ba, shi ma duk ja haɗe. Wancan wane ne yake da suna, malamin mai littafin Tadwini Sunna ɗin da nake gaya muku? Ba shi ba, shi ma wannan ɗan Siriya ne. Gashi nan wani professor ne a cikin hadisi da tarihi. A lokacin shi yasa da Mustapha Siba'i ya dawo musu kawai sai suka zame, suka ce duk ba mu faɗa maka ba. Ina fata an gane, ai mun zaunar da kai, mun faɗa maka, mun gaya maka mutanen nan ba abokan tafiya ba ne. Ka ce a'a, mutanen nan suna buƙata a kusance su ne, in aka yi nesa da su ba a gaya musu yaya sunna take ba, ya kaza. Sai aka ce a sun yi tabannin wata aƙida ne waɗanda wadda su sun sha alwashin ita ce daidai, bayan ta ba daidai. Don haka in ma a haɗu a yaudari juna, daga baya a watse ana raddin juna. Suka ce me amfanin me haka? Ko kun fahimta? Me amfanin yanzu mu haɗu an jima kuma a gama muna zagin juna? In ma kowa ya je ci gaba da yada da'awar shi. Su sai suke fahimta in aka ce kowa ya je ci gaba da yada da'awar shi, to suna cikin haɗari, saboda su dai da'awar su ba ta yaɗuwa ƙarara, ko kuma da'awar ku ita take yaɗuwa ƙarara. To a lokacin da za a ce kowa ya je ci gaba da yada tashi, kun ga za a waye gari lokaci babu da'awar su kenan, sai dai a ɓoye. Ɗaya kenan. To su kuma suna ganin wannan jam'i ha'ili da kuka tara jama'a suna sauraron ku, ya za su yi su kifo waɗannan jama'a cikin ƙwaryarsu? Ba za su iya kifo jama'an nan ba sai ta hanyar ku. Sai a ce to ku malaman ku zo a haɗa kai. Sai a zo wurin haɗa kai, sai a yi ta yawo akan mimbari ana rungumar juna, ana rawa, ana cewa tare muke. Duk a ɗauke ku hoto, sai su je su buga a jaridu, sai su je sai su ruɗi awam ɗinku. Shine sai a samu jahilanku sai su rinka zuwa masallatansu. To bayan kwana 2 kuma sai a ji waɗannan abubuwa sun fara bayyana. Ku malaman kuma a lokacin sai ku dawo ku ce za ku zuƙe. Wai yanzu ne Ɗahir Bauchi wai zai fara suka 'yan Shi'a, wai yana cewa wai waɗannan yara marasa kunya ne suna zagin sahabbai, kamar yadda aka samu 'yan Izala suna zagin waliyai. Yanzu tsawon shekarun da ya ɗauka yana magana 'yan Izala na zagin waliyai. In ya tabbata 'yan Izala na zagin waliyai, shekara nawa ne aka fara izalar da ake zagin waliyai? Ya wuce shekara 30 ne? Shekaru nawa ne ake zagin sahabbai? A matsayin shi na malami bai sani ba? Ina son ku auna yadda abin yake. In ya tabbata 'yan Izala na zagin waliyai, duka duka yau shekaran 'yan Izala 30 ne suna zagin waliyai.
To 'yan Shi'a fa tintini bai san Shi'a akwai zagin sahabbai ba? A sai yanzu ne. Me yasa? Saboda yanzu sun fara musu fito na fito. Yanzu 'yan Shi'a suna ga sun ɗibi abin da suka ɗiba daga jikin 'yan ɗariƙu, sun je sun kafa masallatansu, sun je sun kafa marakizinsu, su yanzu sun fito da abubuwansu ƙarara, suna janye musu mutane. To wai yanzu ne kuma, yanzu bayan an makara, yanzu ne wai zai fara hazzarar da mutane game da sharrin ɗariƙa, game da sharrin ainihin Shi'a. Ina son ku lura da magana ta ta farko. Me yasa tun farko in malamanmu na Ahlus Sunna sun faɗa ba za a yadda ba? Sai dan an saba sha daga malaman bid'a maƙaryata. Saboda haka lokacin da malaman Ahlus Sunna suka faɗa ma sai aka kalle su maƙaryata ne. Allah ya kiyaye. Abin da malam yake cewa, su 'yan Shi'a suna kiran ainihin Ahlus Sunna nawasib. Gashi malam ya ce annawasib aslun nasbi huwal adawa. Asalin nasb, in aka ce nasb kawai kiyayya ake nufi. Yuqalu nasaba fulanun li fulanin nasba, akan ce wane ya kafa wane kiyayya, idza adahu wa tajarrada lahu, idan ya nuna mai kiyayya kuma ya mishi fito na fito. Lisan al-Arab ya ce, duba Lisan al-Arab mujalladi na 1 shafi na 761. Amma saboda amana ta ilimi sai ce bi tasarrufin, ya ɗan yi gyare-gyare, ma'ana maganganun ya ɗan fito maka da su, ya ɗan cancanza kalmomin dan ka fahimta. Kaga dan kakkaje baka ga kalmar jumla daidai wa daida ba, sai ce maka bi tasarrufin, wato ya ɗan yi tasarrufi cikin kalmomin, wanda wannan in ka yi ka bayyana ba a hana ba a cikin ilimi. Ka ɗauko magana sai ka sanya ta da yaran da kalmominka don ta fito, amma ma'anar da ke cikinta tana can a can, amma kai ka fi ganin ga yadda ya kamata ta kasance. Gashi nan sai mu koma sama. Ma sai yake cewa wan nawasibu umuman, a muna nan a ƙasa dai. Wan nawasibu umuman tutlaqu ala man yubghidu Aliyan wa ashabahu. Su nawasib a jumillance, kalmar nawasib kawai in aka ce nawasib ana nufin mutanen da ainihin suke nuna wa Aliyu da jama'a shi ƙiyayya. Wa yadkhulu fi hadha al-ism al-khawarij. Dan haka khawarijawa sun shigo. Kun san khawarijawa suna kin Aliyu, suna zagin shi, suna kafirta shi. Dan haka khawarijawa ma nawasib ne. Bi firaqihimul mukhtalifa, da dukkanin yadda ƙungiyoyinsu suka rarrabu. In dai khawariji khawarij ne, to yana kin Aliyu. Don haka waɗancan mutane Ibadiyya, 'yan ƙasar Oman, waɗanda za ku ringa ganin su da wata wuƙa haka, wata kura da wuƙa suna sokawa a ainihin cikinsu haka suna ɗaurewa, ba sa ambata sunan Aliyu su ce radiyallahu anhu, ba sa ambata sunan Uthmanu su ce radiyallahu anhu. Shine na haɗu da wasu daga cikinsu muka ɗan saba da su a Makka, na sa suka turo min wasu littafansu daga can ƙasar Oman. Shine da muka sake wata haɗuwa ta biyu sai na ce musu, amma abin da ya bani mamaki, ba ku yarda da Aliyu da Uthman ba, amma gashi kuna kafa hujja da hadisansu. Me bambancin ku da Rawafid? Rafidi bai yarda da Ibn Hajar ba, bai yarda da Suyuti ba, amma sai ka ga a ƙasar Iran an bugo wani ɗan littafi na Ibn Hajar. Saboda me? Ibn Hajar ya yi wata magana akan Ahlul Baiti. Sai ka ga daga ƙasar Iran an bugo wani littafi na Suyuti. Saboda me? Imam Suyuti ya yi wata magana akan Ahlul Baiti. To wani irin abu ne wannan? Wai sai ce min shi sai dai a kawo, sai dai malaman su su zo a tattauna, shi likita ne. Almuhimmu, Khawarij da dukkanin ƙungiyoyinsu, to Ibadiyya suna nan yanzu zankame a ƙasar Algeria da ƙasar Tanganyika, ita ce Tanzania ta yanzu, da Zanzibar kenan, duk wannan yanki, da kuma waɗannan mutane waɗannan na abin nan, me yake da suna, ƙasar Oman. Nan ne inda Ibadiyya yanzu suka haɗu suke da yawa. Asali su suka ƙirƙiro wannan riga da ake cewa rigar Omanawa, riga mai gemu wadda kake ganin ta riga mai gemu. Sun ƙirƙiro ta ne da suna sa ta don ta mayyaze tsakaninsu da sauran al'ummar musulmi. Sai kuma ta baiwa al'ummar duniya sha'awa, sai kowa ma yake sa shi kenan. Sai kuma amma dama za ka ji an ce riga Omanawa kenan. Ina fata an gane, Allah ya kiyaye. Amma Rafida, mala ya ce su ko 'yan Shi'a, fatutliqu hadha lisma, suna ambatan wannan suna ne nawasib ala kulli man ahabba Aba Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma wa tawallahuma. Duk wanda ya kaunaci Abubakrin da Umar.
Kuma ya yadda da al'amarin Abubakar da Umar a matsayinsu na khalifai, to shi ke nan 'yan Shi'a sai su ce wannan ya zama abin nan nasibi. Za'man minhum anna man tawallahu ma faqad abghada Aliyan. Saboda su aliyawarsu, duk wanda ya yadda da Abubakar da Umar to ya ƙi Aliyu ne. Wato automatic ne, in dai kana ƙaunar Aliyu to akwai automatic ƙiyayya tsakaninka da Abubakar. In kuwa ka ce a kana ƙaunar Abubakar, sai su ce to kai maƙiyin Aliyu ne. Wato ba zai yiwu zuciyar ta ƙaunaci mutanen nan ba gaba ɗaya. Walihadha ko atlaqat, saboda haka su 'yan Shi'a suke faɗin wannan kalma kai tsaye ala ahli sunna, akan ahli sunna suke ce musu annawasib. Mala yake cewa unzur, ka duba littafin Alfiraq wa Asnaful Kafara lil Iraqi na al-Imam al-Iraqi, A'a, lil Iraqi, na ainihin al-Iraqi. Iraqi wani matashi ne wannan. Shafi na 36 ya ce risala magister, wato abin thesis ne na abin nan na project na masters, ina fata an gane. Alfatawa, risala magister, ka gani, risala magister, thesis na masters. To amma 'yan boko suna da saɓani tsakanin su, wasu ce thesis, wasu su ce dissertations, daidai da kowace jami'a kawai. Ko wata jami'a su ce masu masters su ake cewa thesis, masu PhD a ce dissertations. Wasu jami'o'i su ce masu masters ake cewa dissertation, masu masters kuma a ce musu PhD. Ai masu abin nan, me yake da suna, masters kuma a ce thesis. Wallahu musta'an. Alfatawa ya ce kuma ka duba fatawa ta Ibnu Taimiyya, mujalladi na 25, shafi na 301, da kuma At-Tadmuriyya. Wannan littafi jama'a muna karanta sunan shi da kuskure. Ni ma kaina na ji wani lokaci na rinka karanta sunan shi da kuskure, Tadammuriya. Ba Tadammuriya ba ne, Tadmuriya. Ragewa za ka yi, Tadmuriya, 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 Ar-Risalati Tadmuriya. Na fata an gane. Shafi na 122 zuwa 123, da kuma Lisan al-Arab, mujalladi na 1, shafi na 762. Allah ya kiyaye. Don haka kun ji 'yan Shi'a suna faɗin wannan suna. Don haka duk sanda ka ji ɗan Shi'a ya ce nasubi, to da kai yake kawai. Karanta Khomeini a cikin littafin shi Tahrirul Wasila, zaka ji yana ta maganar nawasib, nawasib, nawasib. Kar ka ɗauka sanda Khomeini yake cewa nawasib ma yana nufin Khawarij, balle ka yi tunanin yana nufin nawasib waɗancan da suka taru a ƙasar Sham suna nuna mummunar ƙiyayya ga Aliyu. A'a, kai tsaye idan ɗan Shi'a ya ce nasubi, kawai mu yake nufi, waɗanda ke ƙaunar Abubakar da Umar kawai. Don haka zaka ji a cikin nan Tahrirul Wasila, zaka ji ya ce nasubi ya halatta a kashe shi, a kwashe dukiyar shi da iyalin shi da komai. Yana cikin Tahrirul Wasila. Ko kun fahimta? Shi yasa kullum muke cewa irin waɗannan abubuwan yanzu a ce a ka zaunar da su 'yan Shi'a an sun nemi a haɗin kai, sai a ce to amma wa kuke nufi da wannan nasubi? Ku faɗa mana su waye nasubawa. Ko an fahimta jama'a? Za su jawo ku a jika ne bayan lokaci, in kun bi shi kenan, in ba ku bi ba ku ne ake nufi, halalud dami wal mal. In ba haka ba, da suka kashe ɗan mai Shi'a a Sokoto, kuna tunanin sun kashe ɗan mai Shi'a ne suna jin ɗan mai Shi'a ɗan Izala ne? Sun san ɗan mai Shi'a ba ɗan Izala ba ne, yana dangantuwa zuwa ga ɗariƙar Ƙadiriya ne. Amma tun da yana nuna adawa ga Shi'a, to babu zaman lafiya tsakaninsu da koma wane ne kai. Gashi nan da yanzu ƙarara, gashi nan ku je ku samu a cikin kasusuwa da memory, suna ta ɗurawa wannan Audul Jabbaru, suna ta ɗura Audul Jabbaru zagi. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa wal qadariyatu, to sai kuma qadariya, su kuma yusammunahum mujabbira, suna kiran ahli sunna da mujabbira. An gane? Gashi nan malam yake cewa wal qadariyatu huna hum annufatu. Abin da yake nufi da qadariya a nan, masu kora siffofin Allah. Wa galiban ma yutlaqu hadha al-ism ala al-mu'tazila. To in dai har aka ce kadariya da nufin masu kora sunayen Allah ko, to galibi ana nufin Mu'tazilawa. Ko kun fahimta? Shi yasa da Ibnu Taimiyya ya ce wa littafin shi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalami Shi'a Alqadariya, a wani bugu fi naqd kalami Shi'a wal Qadariyya. To suwa yake nufi da qadariya a nan? Annufatu.
Saboda a cikin littafin ya yawaita raddi ga waɗannan da ke kora sunayen Allah. Wa qad sabaqa at-ta'rifu bihim. Malam ya ce bayani ya gabata a inda aka yi ta'arifin su, su 'yan ƙadariya, ba 'yan ƙadiriya ba fa. Don kun san a ƙasar nan Najeriya mun rinka ɗirkaniya. Ƙadariya daban, ƙadiriya daban. So ba 'yan ƙadiriya ɗariƙa ce, 'yan ƙadariya ita aƙida ce, waɗanda suke cewa Allah ba shi da wata siffa, to mu'tazilawa kenan. Waɗanda suke cewa ilimin Allah unuf, Allah bai san abin da za a yi an jima ba, gobe, jibi, gata, har suka kai matuƙa suna cewa hatta kiyama da zai tayar da ita bai san me zai faru in ya ta da kiyama ba, sai in abu ya faru ne yake sani. To waɗannan su ake kira ƙadariya. Ko kun fahimta, jama'a? To ƙadiriya kuma mabiya Sidi Abdulkadiri da za'amin su cewa shine shugaban wannan ɗariƙa tasu da makamantansu. Wato ina faɗin haka ne saboda kan mu shiga irin wannan shirman. A cikin da'awa ahli sunna ne muka ji ana zagin Alfazazi, saboda a lokacin ana suka ishiriniya, sai aka ce Alfazazi wani Bayarabe ne, Alfa Zazi, Alfa wani Bayarabe ne wai rubuta ta, ana zage. Wannan jahilci ne. Alfazaz gari ne a Andalus. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa wa qad sabaqa ta'rifu bihim, unzur, ka koma cikin wannan tahqiqi na Hamawiya ka duba shafi na 269 insha Allah. To sai ce wal qadariyatu yusammunahum mujabbira. Su qadariya suna kiran ahli sunna mujabbira. To me ake nufi da mujabbira? Yace gashi: al mujabbira hadha lismu fil ghalibi yutlaqu ala al ghulati fi ithbat al qadri, waɗanda suka kai matuƙa wajen tabbatar da ƙaddara. Kun ji? Wato ku duba jama'a, mu ahli sunna ko kun ga a tsakiya muke. Ƙadariya waɗanda suka kai matuƙa wajen korewa Allah siffofi. Don haka garin korewa Allah siffofi ne suka korewa Allah siffa ilimi, sanin anjima, sanin gobe, sanin gaba. Sai suka ce Allah bai sani ba, saboda in suka tabbatar da Allah ya san gobe, to sun tabbatar wa da Allah siffa ta ilmu. Sai suka ce to Allah ba shi da siffa. To kai kuma in ka zo ka ce Allah na da siffa, ko kun fahimta? Madadin sai su fahimci me kake nufi da Allah na da siffa, kana nufin Allah yana da siffofin duk da ya tabbatar wa da kanshi. Kaga kai ba kai guluwi ba, ka faɗi ne yadda ya faɗi. A'a, sai su tsallake ka, sai su dawo kan waɗanda kai ma kuma kana faɗa da su, su ne mujabbira. Mujabbira su kuma a daidai lokacin da waɗancan suke inkarin ƙaddara, cewa babu wata ƙaddara, ba wani abu da za ka yi ka ce wai Allah ya ƙaddara. To akwai kuma wasu mujabbira su kuma a can tsallake hannun hagu, su kuma waɗanda ke cewa kai ɗan adam duk abin da kai to kai majuburi ne, wato kai karrishi alal hawa, kamar gashi ne yake yawo akan iska, kaga sai inda iska ta kaɗa da shi. To don haka in ka ganka a gidan giya, to kaddara Allah ne kai ka. In ka ganka kana sallah, to Allah ne ya kai ka. Saboda haka su sun kai matuƙa wajen tabbatar da ƙaddara, don haka har suke tabbatar da cewa ɗan adam ba shi da iko game da komai. Duk abin da ɗan adam ya yi duka ƙaddara ce. Don haka sai mutum ya je kwanta a kwalta, sai mota ta taka, sai ya ce ƙaddara ce. To waɗannan su ne mujabbira, wato Ibnu Adama ko alkhalqu majburuna, halittu ba yadda suka iya sai yadda Allah ya da su. To waɗannan kuma kaga sun zaƙe wajen ƙaddara, wajen yadda da ƙaddara. To waɗancan kuma sun zaƙe wajen inkarin ƙaddara. To ahalus sunna suna tsakiya. Idan mujabbiri ya ji ahalus sunna sai ya ce kai ƙadari ne. Idan ƙadari ya ji ahalus sunna sai ya ce kai mujabbiri ne. Haka muke. Ku duba da kyau ku gani, haka muke ko a yanzu. Ku ɗauko misali na kurkusa wanda kowa zai iya fahimta. Ku ɗauko rikicinmu da Boko Haram. Boko Haram su ce mu malaman gwamnati ne, gwamnati ta ce mu malaman Boko Haram ne. Kuma kowanne yana da wajihi. Ka tsaya ka yi tunani. Shi ɗan Boko Haram abin da yake so a yaƙi gwamnati gaba ɗaya, Ba saurarawa, duk wata ayar wuta da kafirci a kansu take. In ka ce ba haka ba, sai ce kai ma nasu ne. Kana cewa ne a tsaya a tantance, sai ce a'a, kai ma nasu ne. Su kuma gwamnati, zaluncinsu da suke da murɗiya, in ka ce kuma ku gyara abin da kuke kaza ba daidai ba ne, sai a ce ku kuke ɗaure musu gindi, ku ne malamansu. Don haka kowanne yana da nashi wajihin, amma akan kuskure fa. Ko kun fahimta? To Ahlus Sunna asali, dan Allah na son kowannen ku ya je ɗauki ƙarshen Aqidatu Tahawiyya, ya ɗauki kuma sharhin ƙarshen Aqidatu Tahawiyya. Zaka ga inda Tahawi yake cewa su Ahlus Sunna suna tsakanin suwane da suwane, a wajen kaza suna tsakanin suwane da suwane, a wajen kaza suna tsakanin suwane da suwane. To in ka koma sharhi zaka ga waɗannan maganganu. Mu Ahlus Sunna anan, na ce mu Ahlus Sunna, ina nufin salafiyun. A babi na takfiri muna tsakanin Khawarij da Murji'a. Murji'i shine akasin Khawarij. Khawarij duk abin da kai zai dankara maka kaulasan kuma ya ce jininka ya halatta. Hadhal Khawarij. Murji'i kuma sai ya ce a yau ba yana sallah ba, yana salati, ai wannan musulmi ne tsantsa. A ce a to ai ba ganin ka za ya ce haba bawan Allah, sallah, yana sallah, ya faɗi kalmar la ilaha illallah, ka rabu da shi. Saboda haka su abin da suke gani, in dai ka faɗi la ilaha illallah, in dai an taɓa ganin shi ya yi sallah sau ɗaya, eh to ku zo mai sallah gawa. An taɓa gani ya yi sau ɗaya? Akwai su a nan ƙasar da yawa fa, ga su na waɗannan tsofaffin mutsutsukakkun nan, galibin su murji'awa ne. Ko kun fahimta? Sai ce a to ranka ya daɗe, eh ai mu abin da muke so, eh a bar wa magada wata 100,000, idan Allah ya cika waƙa a kawo mana mu zo mu fidda'u. Ai Allah da ya wuce da kake tunani, ranka ya daɗe, ka daina tsoron komai. Za su amintar da kai duk zaluncin da kai, za su ce akwai addu'a, kuma ai kai musulmi ne. Saboda haka akwai wani shaidani mai suna Abdulwahid da ya taɓa zama limami na police station a nan MTD yau kusan shekara 30. Kullum rikicinmu da shi kenan, zai zo nan ƙofar shagonmu, muna teloli muna zaune, rikicinmu da shi kenan a Muciya, zai gangaro ya zo da keken shi, mu zo mu zauna muna hira. Shi yana kare 'yan sanda ne. To duk zaluncin da suke, sai ce to ai musulmi ne. Kuma ai kai akara makallahu, ka san aya da Allah yake cewa kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an jami'an. Kai, akwai arna a duniyan nan fa jama'a, wallahi akwai arna a duniyan nan. Shi yasa an baka yi field work ba, ka tsaya cikin littafi kawai, sai dai ka yadda da abin da suka faɗi don imani, amma in ka kaɗa za ka gansu. Don haka ka a ce maka mujabbira, ka a ce maka murji'a, ka rinka tunanin suna Siriya. Suna nan a Najeriya cikin Hausawa da Yarabawanku da malamanku iri-iri, duka suna nan. Dukkan mutumin da zai ɗaure maka gindin ka yi ɓarna saboda ganin kana da la ilaha illallah, kana da sallah, wannan murji'i ne. Duk mutumin da zai ɗauka cewa imaninka bai da amfani ko misƙala zarratin saboda ka aikata wani zunubi, wannan mutum khawariji ne. To kaga yanzu hannun riga kenan. To me ya tsakiya? Kar ka saɓi Allah. To amma ka saɓa, ka saɓa wa Allah. To abin da za a ce, e ana jiye maka tsoron haɗuwarka da Allah saboda wannan saɓan. Don haka ka zauna cikin tsoron ka saɓa wa Allah, kaka amintu. Amma ane maka fatan alheri da rahama saboda kana da imani. Kaga bainal khawfi war raja. To kaga nan ba a ce a kai eh ka sha giya, eh ha ha ba ina, ai kai Allah ya ji kanka kawai, kai ka sha giya eh. To kaga ka tuna wancan hadisi na cikin Bukhari ko Muslim wanda ya kashi cikin Riyadu Salihin na babu at-tauba ne ko me kake tunani? Ya zo ya ce ya kashe mutum 99. To irin sai ya auna, kai mutumin da ya kashe mutum ɗaya ma mai Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, ka kashe 99, eh anna laka tauba. Haka Allah ba zai yafe maka ba. Ina muna nan, Allah ba zai yafe maka ba sam.
Allah ba zai yafe maka. Kaga ni sai auna abubuwan da haka. To kaga wannan zafin addini ne da jahilci. To haka kuma son addini shi ma da jahilci. Sai in ka fi karkata zuwa ga sanyi da sauƙi, shi kuma sai ka zama murji'i. Kun ji wannan? To ƙadariya kuma daidai lokacin da za su ce babu wata ƙaddara, duk abin da ɗan adam ya shi wa kanshi. Mujabbira kuma sai su ce a duk abin da ɗan adam ya a hannun Allah ya. A daidai lokacin da waɗancan suke cewa kai ka jawa kanka, waɗannan kuma suna cewa a to ai ba ruwanka, kai dai kai kai, amma kai ma ya ka iya da kanka, Allah yana lankwasa ka yadda ya so, don haka ba. To sai ahli sunna sai su zo sai su ce kaddara gaskiya ce, amma ba a hujja da ita wajen shegantaka. Me yasa? Saboda Allah ya hana shegantaka, ya ce wala wala wala, kar a yi. To in aka yi, to ba kuma za a yi hujja da cewa to ai Allah shi ya kaddara mun ba. Dan haka kafirai zaka karanta Suratul Araf, zaka ji suna cewa law sha Allahu ma abadna nahnu wala aba'una, Suratul An'am, wala harramna min dunihi min shay. Yanzu wannan suna hujja da kaddara ne. A Allah, ai da ka so, da mu da iyayenmu da ba mu kafirci ba, da ba mu haramta ba, da ai kai ka kaddare mu. Sai Allah ya ce eh to shikenan, haka ne, eh to haka na kaddara ku shiga wuta, ku je, tunda dai kaddara ce to aje, kuma na kaddara muku ku shiga wuta. Kaga yanzu sun yarda da kaddara a wajen shegantaka, sun yarda da kaddara a wajen azaba. To ashe kaga su ma shegu ne, ba su yarda da kaddara, ba su yarda da abin da suke hujja da shi ba. Dan in dai ka yarda kaddara ta sa ka kai kafirci, to kaddara kuma ta sa ka shiga wuta. To kuma ka ce a ka shiga wuta, a to kaddara kuma ƙarya ce. Saboda haka a'dalun nas fil alam al aqaid wal manhaj hum ahli sunna as-salafiyun. Zaka ga Imamu Tahawi da ya zo sai ce su ahli sunna suna tsakanin suwa ne kadariya da mujabbira, suna tsakanin khawarij da murji'a. To shi yasa duk inda aka zuba faifai, kafin ku hukunta cewa ga abin da muke akai, ko ku tsaya ku ji abin da muke akai. Kada kawai zafin kai ya sa ka ce a haba, ai tunda an yi kaza musulunci ne, ai suwa na a'a, sai an bincika wanne irin fahimta suka yi musulunci. Jama'a kun fahimci wannan da kyau tukuna? Don haka sai ke cewa to su kuma 'yan kadariya kun ji yadda suke ce mana, sai suke ce mana ainihin mujabbira. Gashi na mala yake cewa mujabbira, hadha al-ismu fil ghalib yutlaqu ala al-ghulati fi ithbat al-qadri, waɗanda suka kai matuƙa wajen tabbatar da ƙaddara. Mutum ya gaura maka mari sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ne ya kaddara, kai haƙuri. Ya kai matuƙa. Ko kun fahimta jama'a? Sai ce kaddara ce, to sai a ce mishi wannan mujabbiri ne. Wato kai shegantaka, to ita shegantaka ai Allah ya hana, to ashe kaga ba ta daga cikin kaddara. Ko kuna fahimta jama'a? To sai ce wa man yaslubuna al-insana hurriyatal ikhtiyar, da kuma waɗannan da ke ƙwace wa ɗan adam yanci na zaɓi, sai su ce ai ɗan adam duk abin da kaga yayi bai da wani zaɓi a kai. Wato kamar an tirsasa shi ne, kai ɗin nan kamar akwai wata spiritual power within yourself, akwai wani abu, wani ƙarfi a cikinka wanda yake murɗa ka kake yin abu kai ma baka sani ba. In yi fama da wani yaro a muciya haka yake yi, wallahu alam kawai. Amma a lokacin abin da muka yi ruling cewa muka yana da aljanu ne, sai daga baya muka gane alamomin sun tabbata, dan da jimawa ne. In dai zai shiga wurin nan ko don Allah so sai ya saci wani abu, sai dai bai shiga ba. To wata rana sai gashi da mita. Mita, Ahmadu ina ka samu mita? Ya ce wallahi ya shiga gidan ya rasa abin da zai ɗauko ne. Ya ce wallahi sai da ya taka kuji, ya taka katangar, ga katangar ga inda mita take, ya rasa yadda zai, sai ya mata haka, ya haɗa kafa shi da nan da nan, ya ba da ƙarfi nan, ka ji fa da wuta ya kai. Sai ce shi in ya ɗauke numfashin shi to wuta ba ta cin shi, wutan NEPA ba ta kama shi. Sai ɗauke numfashin shi sai ya murɗa abin nan ɗin, notin, sai zazzare wayoyin sai ya ɗauko ta. Kuma ya ce da ya ɗauko sai na dama, amma sai ya ɗauka. To uwar sarauniyar Ingila ta yanzu tana da irin wannan cutar.
In dai za ta shiga ko supermarket ne, sai ta ɗan saci wani abu. Shi yasa sai a bi ta da wani yaro da kuɗi a supermarket, ta yi ɗin sai ta ɗauka sai ta ɓoye, ta ɗauka sai ta ɓoye, sai a biya. To kaga wannan, wallahu alam, akwai wasu force ne, ana ganin aljanu ne ko shaidanu ne, wallahu alam. To wannan larura ce. To amma a ce ɗan adam, duk abin da ɗan adam yake bai da zaɓi. To da ka ɗauki tuwo da miya ka kai bakinka, me yasa ba kai hancinka ba? Tunda baka da zaɓi. Ba ɗan adam ɗin da ya taɓa ɗiban tuwo da miya ya kai hanci ko ido. To daga nan za a gana shi yana saɓan Allah ma shigantaka ce. Da ya zaɓi kai yayi ba zai ba. Yadda da ya zaɓi ya kai tuwo da miya kuka ido, me zai hana shi ya kai? Babu. Ba wani ƙarfi da in ka ɗibo miyar kuka za ka yarba a idon ka zai ce a'a. Shi ne duk akaliya ɗin ce, hujjoji ne na hankali wanda su ma sai a bi su da hankalin a rusa su. Abin da kaɗai nake so ku gane a nan, wato waɗannan mutane su 'yan ainihin wato abin nan me suke da suna, su jabariya ɗin nan, sun bi wannan salo ne wajen kawai su halatta mutum ya ta shegantaka shi. A ƙarƙashin haka ne ina so ku gane da 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a suka bi suka yi ta halatta wa kansu abubuwa, saboda sun fake da waɗannan aƙidoji na jabariyanci da aƙidoji na murji'anci. Ce an takarri shi alal hawa. Yanzu misali, Ibnu Arabi yana da wannan aƙidar, yana faɗi yana cewa: fa inni tarani tauran fil masajidi raki'u wa inni tarani fil kana'isi rati'u, idza kuntu fi hukumi shari'ati asiyan fa inni fi hukumi alhaqiqati ta'ian. Yace wata ran za a ganna a masallaci ana ta sujuda da ruku'u, nafila, ibada, sallah. Yace wata ran kuma za a gamu muna coci, hallelujah, ana rawa banjo, ana abubuwa. Yace duka ba yadda muka iya, Allah ne ya kai mu. Kaji dan iska, Allah ne ya kai mu masallaci kuma Allah ne ya kawo mu coci. Yace to idza kuntu fi hukumi shari'ati asiyan, idan a shar'ance ka ce ni mai saban Allah ne, sai ce fa inni fi hukumil haqiqati ta'i'u, amma a haƙiƙa ni ne ma mai da'a, domin ni ne ba ne wa Allah musu. Da Allah ya ce coci na tafi, da Allah ya ce masallaci na tafi. Kai kuwa Allah ya ce coci sai ka turje ka ce ba kyau, to kai mai saɓon Allah ne a haƙiƙa. Ibnu Arabi Alhatimi Atta'i, duk wannan shegantakun suna nan, duk da haka suka bi suka yi ta halatta wa kansu abubuwa. Sai a ce to ya ka iya, za ka wuce kaddara ne? Allah ya ce ka sha, to ka sha giya, kaddara ce. To kuma an jima ka ji kana kyama, to nan ma kuma kaddara ce, ka kyamata. Duk yadda ka ji kanka, ka saki kanka. Shine al-insanu karrishi alal hawa. To shine kuma suka dawo da kai muridi gaban shehi ko, sai kuma su ce kun kalmayyiti ala yadil ghasil, ka zama kamar gawa a hannun mai wankanta. In ka zo gaban shehi kuma duk abin da shehi ya ce maka to sai ka yi. Shine suke cewa in ka shigo ka ga shehinka na zina, to tafi ka ɗora ruwan wanka kawai, ruwan wankan janaba kawai, saboda tsabar bin umarni, bin kawai an ta a hannun a hannun. Shine wani shegen yaro da yake wa Zakzaky waƙa yau kusan shekara 17, yana nema waƙin Zakzaky ne, waƙa tana nan muna nan da ita, ɗan Kano ne. To a cikin waƙan ne yake cewa shi in ya zo, ma'ana duk abin da Zakzaky aka yake akai kawai zai ya ce in yana zuwa in ya ga Zakzaky yana rawa da 'yan mata ta disco, kawai shi ma shiga zai yi. Duk irin waɗannan aƙidojin ne suke manifesting, suke bayyana a cikin ɗabi'un mutane. Shi yasa malaman Ahlus Sunna kullum suna da gaskiya, abu ya zo sai a ji sun yi inkari, sai a ce wai ku kenan komai ku ce ba kyau. I saboda ya saba ma abin da ake a kai, kuma ba a san menene implication ba. Yanzu lokacin da muka yi ta faɗin abubuwan nan, lokacin da suka taso ba kyau, a lokacin mutum nawa ya risko yadda za su ƙarke? Ƙillatun qalilatun jiddan hatta min ulama. Malamai 'yan kaɗan ne suka iya riskowa. Abin da kawai ake gani, yaya matasa sun zo za su yi jihadi, yaya kaza. Amma akwai abubuwan da kai za ka lamma haka hango, sai ka gane wannan abin ya saba manhaji na gari, to ba zai kai kuma ga ƙarke mai kyau ba.
Saboda haka ku kiyaye. Shi yasa za kuke ga ake aibanta mu, mun cewa na dan bid'a ne, mun cewa na kaza, saboda me? Akwai abin da Annabi ya bar mutane a kai na karatu da aƙida da tafarki. To duk wanda aka sabawa ko to sai ya kai kuma zuwa ga wata barna. To kun dai ji wannan, yanzu kun fahimci suwaye kadariya, kun fahimci suwaye mujabbira. To sai malam ya ce ammal qadariyatun nufa ko fayutliquna hadha al-isma aidan ala ahli sunna. Su kuma kadariya waɗanda ke kore wato duk wata siffa ta Allah, daga ciki hadda ilimin Allah da sauransu, su kuma suna faɗin wannan sunan ne. An fahimta? Suna a gashi wa ha'ula'i humul jabariya, nan ne za mu tashi ko a inda ya ce wa man yaslubuna al-insana hurriyata al-ikhtiyar wa ha'ula'i humul jabariya. To kun ji jabariya na gaskiya, waɗanda duk shegantakar da kai za su ce to ai ba yadda ka iya. Ya ce wasa baka ta'arifu bihim, an gabatar da bayani a kansu shafi na 408. Wa ammal qadariyatun nufa, amma qadariya su kuma masu kore siffofi ga Allah, fa yutliquna hadha al-isma aidan ala ahli sunna. Har wa yau su ma suna cewa ahli sunna jabariya. Wa dhalika li anna ahli sunna yaquluna, wai saboda ahli sunna na cewa kullu shay'in bi qadarillahi wa mashi'atihi. Duk abin da ka gani to da kaddara Allah ne. To me ake nufi kaddara Allah? Sanin Allah, ilimin Allah sabiki kafin abin ya faru. To wa mashi'atihi, kuma abin ya faru ne a bisa haka Allah ya so abin ya faru. To a nan ne sai ka natsu. Kun ga da muka ce mun yarda da kaddara, idan mutum ya je ya saka kanshi a titi, mota ta kashe shi da gangan, in ya ce mana ai kaddara ce, sai mu ce ba kaddara ba ce. Ba muna cewa ba kaddara ba ne wai Allah bai san haka ba, a'a, muna cewa ba haka ake hujja da kaddara ba, don wannan ganganci ne, wannan ta'addanci ne, wannan jinaya ce mutum yi wa kanshi. To amma Allah ya san wane zai je ya kai kanshi titi ya a kashe shi, Allah ya sani. Shin haka da ya fi ƙarfin Allah ne ya yi, ko kuwa hakan ɗin Allah ya so ya faru? Eh, haka Allah ya so ya faru, sai dai kuma Allah bai yarda da haka ba, don haka ya hana kashe kai. To kaga sai ka iya haɗa abubuwan kai manajin ɗinsu gaba ɗaya. Mugun abu Allah ya hana, to amma in ka aikata ka saba wa Allah, kuma Allah yana sane da haka, kuma ba ƙarfin Allah ka fi ka aikata abin ba. Shine ma'anan mashi'a. To a nan kuma sai ka yi ƙoƙarin bambance menene bambancin mashi'a da irada. Nufin Allah kaza ya faru, son Allah kaza ya faru. To a nan sai ka natsu da kyau. Duk abin da kaga yana faruwa a duniyan nan gaba ɗaya, Allah ya nufi ya faru ne. To wajen so, to nan ne za ka natsu, ya kasu kashi biyu. Sai a ce Allah ya so haka ya faru, wato ana son a nuna maka bai fi ƙarfin Allah ba, a yadda kaga ya faru haka ne Allah ya so shi ya faru. To amma Allah na son mugun abu, Allah baya son mugun abu. Fir'auna da ya faru a tarihin duniya, wa ya halicce shi? Allah. Allah ya san Fir'auna in an yi shi an zo da shi duniya zai yi haka, Allah ya sani. To abin da Fir'auna yake yi a cikin son Allah ne da tsarin Allah da hukuntawa Allah, ko kuwa Fir'auna ya fi ƙarfin Allah ne? Sai a ce mashi'a Allah ce ta kawo Fir'auna. To amma Allah yana ƙauna, yana so, yuhibbu abin da Fir'auna yake? A'a. To kaga sai ka bambance mashi'a, irada da mahabba. Duk waɗannan siffofi ne na Allah, to amma kowace sai ka tsaya ka fahimce ta. Na haka ina ƙara gaya muku wancan littafi na Ibnul Qayyim, Shifa'ul Alil fi Masailil Qada'i wal Qadri wat Ta'lil. Na zo muku da littafin gashi nan na Ibnul Qayyim, na gabatar muku, na nuna muku shi, na yi muku bayani akan shi. Wannan littafi ya tsaya ya tattauna waɗannan matsaloli. Kana buƙatar ka bashi lokaci kai dirasa shi ka fahimce shi, dan matsalolin nan na ƙaddara suna da rikitarwa. Ko a nan ƙasar in kuka duba waɗannan abubuwan suna rikita mu.
Sai a yi a gaya wa mutum abu, sai ka ji an ce to ba yadda aka iya, kaddara ce, hannunka baya riɓewa ka yanke ka yar. Ƙarya ne, ya riɓe ɗin ka gani, tuni za ka yanke kafiri ka yar. Ma'ana mutum ne a cikin gida ko a cikin family sai ya lalace, sai a ce to ai kaddara ce, ya aka iya, wani baya haihuwa dan wani. Kai, Bahaushe, wato Bahaushe da ya yi karatu a cikin al'adar shi ya rubutu, jama'a, da an samu 'yan bidi'a da yawa, saboda yana da logics na abubuwa. Wani baya haihuwa dan wani shine wai duk wannan ana son a kawo maka hujja ne. Eh, wani baya haihuwa dan wani gaskiya ne, amma kai baka yadda da wance ta je ta auruwa na ba, don haka kai baka yi approving ba, shikenan, ba ruwanka. Ce a to wai ka yadda ka karɓa, to ya aka iya, wani baya haihuwa dan wani, kaddara ce. So ana violating, ana wuce ma'anonin abubuwa, ana cin amanar ta'arifat. Allah ya kyauta. To wannan surkuki ne ni na sani, don in aka shiga babi game da kaddara ko sai ka natsu fa. In ba haka ba sai ka rasa to which one we dey. Ah, we dey for Ahli Sunna, mu ba kadariya ba ne, eh, mu jabariya ba ne. Sai ka ga wallahi sai kuma to musulmi na zaune lafiya suka kawo rudani. Shine dole suka ba malaman musulunci aiki. Ku tuna hadisin farko cikin Sahihi Muslim, ka je ka ɗauka hadisin farko cikin Sahihi Muslim. Abin da ya faru, ana zaune lafiya kawai a ƙasar Basra, sai wani shaidani Ma'abadun Juhani kawai sai ya zo ya ce innal amra unufun, Allah bai san an jima ba, Allah bai san gobe ba, Allah bai san jibi ba, Allah bai san baɗi ba. Suka ce mishi kaif? Ya ce ina, Allah bai san duk wani abu wanda ake fuskanta ba. Ya kawo rudani, suka rasa yadda za su yi, sai suka ce to kun ga, mu tashi da ni da wane mu tafi aikin hajji. Shine suka taho. Suna tahowa sai suka haɗu da Abdullahi dan Umar. To wasu mutane ne suka bullo a yankin garinmu, amma sun ce innal amra unufun, Allah bai san abin da ake gaba ba, bai san abin da zai faru ba. To shine mu kuma mun ga kai kana cikin sahabban Annabi, to yaya Annabi ya muku irin wannan karatun a wannan babin? Kaga ashe duk sanda ta rikice ana koma ne zuwa ga ɗaliban Annabi, su ne salaf. Shine sai ya ce to in ka haɗu da mutanen nan, kafin ya bada ansa tukuna, in ka haɗu da su ka ce ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Shine sai kawo wannan hadisi, hadisin mala'ika Jibril. Kun ji dalilin da ya sa Abdullahi dan Umar ya ruwaito hadisin daga baban shi. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wato waɗannan mutanen ba su yadda da kaddara ba kenan, tunda ba su yadda da Allah ya san abin da za a yi gobe, Allah ya tsara abin da zai faru kaza kaza kaza. Sai ce to in ka haɗu da su ka ce dalilin da ya sa ka kenan, ka je ka ɗauki Sahihi Muslim, hadisin farko shine wannan. Amma kai Arba'un Hadis an datso maka shine ka ji ya roman karatun, amma baka ji sababin me ya ja Abdullahi dan Umar ya kauraro hadisin ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa wal murji'a, murji'awa kuma fa yusammunahum shakkaka, shukkaka, suna kiransu 'yan shakka. Saboda me? Ba murji'e kun jin mun gaya muku, duk abin da ka yi zai ce to ai ya ka iya, ai Allah ne ya kaddara haka, Allah ya nufa, wani ba haihuwa dan wani, ai muƙaddari ne, wa ma qaddara Allah haqqan qadarihi. Haka duk a jawo maka waɗannan rikirkitattun ayoyi da tarkace duk a kawo maka. To da zaran ka ce a'a, ni gaskiya ban yadda wannan abin kaddara ne, sai a ce a kana shakka game da al'amarin Allah. To shine sai suke kiran ahli sunna shukkak. Gashi a ƙasa sai yake cewa shukkakan min shakki wa huwa diddul yaqin wa asluhu taraddud. Asalin shakka shine kokwanto, kai da komowa. Yace ka duba Lisan al-Arab. Wa atlaqa al-murji'atu hadha al-isma ala ahli sunna. Murji'awa suke faɗin wannan suna shukkakan, suke cewa ahli sunna, li'annahum yujizuna listisna'a fil imani, saboda ahli sunna suna halatta togaciya a imani. Ni mumini ne insha Allah, sai su ce kana da shakka. Tun da kace insha Allah baka yadda ba ne. Ni mumini ne yanke kawai zaka ce, amma ni mumini ne insha Allah. Kaga duk Hausa fa suna da wannan fa. Wato in baka zauna cikin Hausa ba akwai matsala fa. Hausa suna da wannan. Kaga in kai wa Bahaushe fatawa, in ka ce wallahu alam ko, to ka rusa fatawar.
Ka gama mishi bayani kaf, sai ka ce, "To amma wallahu a'lam." Ai ya ɗauka kai ne a'lamu, don haka ya tambaye ka har kuma akwai wani Allahu a'lamu, to sai ya ɗauka sai abin ma duk rudu ne da Allah gajo ya gama ba da mata ya ce wani wallahu a'lam, wato bai da tabbas. Mu muna son wanda zai ba mu tabbas. To shi yasa ka ga malaman Hausawa a da sai suka rinka yaudaran mutane. Kun san a ƙasar nan da su ne Kaulaha da ya zo ƙasar nan haka aka ce yana kallon Lahul Mahfuz, yana magana sai haka a ce Lahul Mahfuz yake kallo, kuma jakuna duk suka yadda Lahul Mahfuz yake kallo. Kai me yasa baka kallo? Doki ne shi koko mutum ne? Mutum ne. Ya aka yake kallon Lahul Mahfuz kai baka gani? Ko kun fahimta jama'a? Abin da ya sa malamai sun yi building confidence a cikin mutane da wani irin over yaƙini. Don haka kawai malami ya tashi magana danga zai faɗi. Na gaya muku wani malami a Muciya, wata fitinanniyar mata ta je ta dabo ɗan shi ne ko yaya, ya zo yana cewa, "Wance, ni malami, ni malami kika taɓo ni, la ilaha illallah." Ka duba shi malami. To kai asuwa? Ko kun fahimta? Kai asuwa? Shi malami shi ke ne zo ya ɗauki wani allo ya fara barazana, sai ga matan anguwa sun yi sahu sun durƙusa ana ta bashi haƙuri, hannun shi yana ta rawa. Aka ce to shi kenan, ya riga ya rubuta sai an siyo kaza, sai an siyo kaza. Ta ji ƙaryar banza. Da an samu wani ya buge shi ya kashe shi, ba abin da zai faru, abin da ya rubuta ba zai faru ba. Ƙarya ne, barazana ce. Ko kun fahimta? To amma sun tsoratar da mutane su suna da wata extraordinary power with them, wato suna da wani ƙarfi kamar wani mulki na Allah a hannunsu yake. Za su iya hallaka ka, za su iya maka kaza, za su iya maka kaza. Ina fata an gane. Shi yasa sai ku ji akwai kalmomi fa da suke yi waɗanda ma'anar kalmomin munana ne. Ka ji ana malami bafadan Allah, malami bafadan Allah. Ka dubi meye matsayin bafade a wurin sarki a ƙasa Hausa. Bafade zai kulla maka sharri fa, ya je ya kashe ka, kuma sarki ya shiru. Wato bafade yana da wani iko na sarki a hannun shi. To haka fa, haka suka ɗauki malamai. To kuma su malaman su suka fara gina musu haka. Saboda haka akwai aiki a kanmu na karantar da mutane aƙida, a nuna musu kowa a tsaye da shi matsayin shi. In suka nemi su baka wata fawa, ka cewa ba taka bace. Ba ku ganin annabi da ya fi kowa daraja da ɗaukaka, ɗan shi ne ya rasu, suka ce wannan ɗan wali ne, wannan ga rana ta yi husufi, ya ce ƙarya ne. Ya ce ba ta husufi saboda haihuwar wani, ba ta husufi saboda an wani ya mutu. Kawai laifi kuka yi wa Allah, ku zabura ku tuba. Wani malami yanzu in ɗan shi ya mutu aka yi daidai da rana ta yi, kai ko lilimi aka yi, jahilai suka ruɗu cewa saboda sai ce, "Ai muna gaya muku dai, a hankali za ku ƙara gani, za ku ƙara gani, za ku ƙara tabbatar da abubuwa." Shine Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Baka ga Taqiyuddin Hilali ba? Ku karanta muqaddimar tafsirin nan nashi, gashi nan wannan Sabilur Rashad. Ku karanta muqaddima ku ji abin da ya ce. Yace lokacin da yake ɗariƙar Tijjaniya, ya ce wani buzu na je na sauka wani ƙauye, na samu wata ƙatuwar raƙuma ta cika nononta da hantsa da nono. Na ce rinka tatso nono yana kawo mini. Buzu kawai ya kalle ni ya ga kai kawai katon banza ya kawo mini nono don me? Na ce ba za ka kawo ba? Buzu ya ce ba zai kawo ba. Ya ce sai na ɗaga carbina, da na kalli daidai bukkar buzun nan da carbina, ya ce ne wani harjaji kawai, sai na juya na tafi. Can da magariba, ya ce sai taguwar buzu ta ɓata. Ya ce sai ta aguje ya faɗi a gabana. Ya ce na sake fitowa da carbin nan, na ɗaga shi akan shi haka, na ce ya je zai samu ta dawo. Ya ce je samu ta dawo. Ya ce shikenan. Ya ce haka ne ta cin shi, ya ta hidima, ya ta hidima. Allah ya jama'a, haka lokacin da na je wa'azi can ƙasa Ivory Coast ɗin nan, muka haɗu da shi ma wani buzu ne mutumin Nijar, amma ɗan boko ne. To na yi wa'azi akan tauhidi ne. To shi abin da ya burge shi, duk abubuwan da na faɗa na shirka, ya ce duka ya yi. Da safe aka kawo shi, ya ce, "Malam," ce, "ni ban san Allah ba, ni ban san Allah ba." Ya ce izala suka gaya mini Allah. Ya ce wa'azin da kai jiya duka na yi, amma na tuba, amma duka na yi.
Shine na ce a kawo ni, ni ma almajirinka ne. Ya ce duka duka abin da ka faɗa, ya ce duka na yi kuma gaskiya ne. Ya ce ku Izala ba ku a ƙarya. Na ce duka? Ya ce wallahi duka yayi. Tsafi, kisan, ya ce duka yayi, duka ya ce yayi. Ya ce kuma malamai sun yi yawo da hankalin shi, ya tara dukiya, ya ce malamai sun cinye. Ya ce amma tun da ya shiga Izala, ya ce to shi ne, ya ce to Izala sun kawo musulunci. Ya ce to amma shi abin da yake mishi wahala durƙuso ɗin nan da na ce, don za ka ga a wurin wa'azin sai da na tashi na ce in kai haka, in kai haka to ka yi shirka. Ya ce kai, ya ce to malam wannan a yi sauƙi. Na ce to da sauranka? Ya ce a'a. Ya ce ya yarda duka, amma durƙuso ɗin na, ya ce kai. Ya ce ko a izalan garin su bai ji irin wannan wa'azin ba, a tsaye ma a ce in ka durƙusa haka. Ya ce ka bai ji wannan ba. Ya ce to a yi sauƙi. Na ce a, na ce da sauranka? Ya ce a yayi imani duka, amma dai matsalar durƙuso ce, yana da matsala da ita. Don haka ran da na tashi tahowa, wallahi haka ya biyo ni a Abuja, na sauka a jirgi, shi kuma ya wuce, hira muke ta yi kawai. To abin zai baka mamaki malam, waɗannan abubuwan duk akwai su a ƙasashen mu, amma an karantar da mutane tauhidi za su daina. Amma in ka karanta muqaddimar Taqiyuddin Hilali ta wannan tafsirin jama'a, za ka gane duk shigantakunnan suna nan. Kuma in fara muku albishir, za mu dawo da tafsirin nan nan, kuma muna nan mun siyo shi, kowa ya tattali kuɗin shi, za a zo a siyar mishi, amma zai kai wajen 5,000, 8,000, ban sani ba, don da tsada muka siyo shi, amma yana nan mujalladi 4, Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad. Ayoyin tauhidi ne ke ɗibowa, ya ɗibo tafsirin Ibnu Kathir, ya ɗibo, sannan ya zo ya fassara su a bisa hasken tauhidi. Za mu zo za mu sako karatun shi a nan insha Allah, kowa ya same shi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun dai ji wannan. Na'am, ina ne malam sai yake cewa wa huwa qauluhum ana mu'minun insha Allah, ana mu'minun insha Allah. Da zaran Ahlus sunna sun ce ni mumini ne insha Allah, shikenan sai murji iya ce mishi shakkak. Ma'al ilm annahum yujizuna al-istithna, annahum la yujizuna al-istithna, tare da cewa fa su ɗin ba sa halatta, wato su Ahlus sunna ɗin ba sa halatta yin togaciya ɗin bi itlaqin alal asah. Ta an shiga wani babi sai kun natsu. Shin ina hukuncin ka ce ni mu'mini ne insha Allah? Malaman Ahlus sunna suka ce bai halatta ba, amma suka ce in an shiga wata kwaramniya wadda za ta halatta maka kai togaciya a imani, to ya halatta. Kun ga kenan ba alal itlaq suka halatta ka ce insha Allahu ba. Suna cewa kenan faɗin ana mu'minin insha Allah, wato circumstance, hali ne, yanayi ne zai hukunta ka faɗi haka. To sai murji'a suke cewa to wannan halin da ahli sunna suka halatta ya mai da su masu shakka. Ita wannan matsalar ko ka je ka karanta ta a cikin Kitabul Iman na Ibnu Taimiyya, wannan littafi mujallad guda, za ka ga inda ya kawo ta taɓurzar da aka yi. Siyuti ya rubuta littafi ya sanya shi a cikin littafin Alhawilil Fatawi. Ita matsalar ko matsala ce da ta ja sai da aka yi ta yaƙi ana zubar da jinin juna. Wannan ya ce ni mu'mini ne insha Allah, sai wancan ya ce ka zama kafiri saboda ka yi shakka game da imani, duk mai shakka game da imani kafiri ne. Sai suka zo suka kirkiro hadisi, man qala ana mu'minun fa huwa kafirun, wa man qala ana fil janna fa huwa fil nari, wa man qala ana kaza wa huwa kaza. Hadisi ne matacce, la asla lahu. Sun kawo shi ne kawai don su goyi bayan wannan argument din nasu. Rikici ne tsakanin Shafi'iyya da Ahnaf, wanda yake dama rikici ne tsakanin su muzumini, rikici ne kamar cutar AIDS. Ka san cutar AIDS cuta ce muzumina, in ta kama ka kawai dindindin sai mutuwa. To rikici ne tsakanin Hanafiya da 'yan Shafi'iyya. A ƙarƙashin haka fa suka haramta auren juna, suka ce ba aure tsakanin ɗan Hanafiya da ɗan Shafi'iyya. Me yasa? Ɗan Hanafiya yana cewa shi mu'mini ne insha Allah.
Ɗan Shafi'iya kuma yana cewa shi mu'umini ne kai tsaye. Ɗayansu da yana faɗin haka, wato sai suka haramta aure tsakanin namiji, ai macensu da namijin wannan, har sai da aka samu wani babban malaminsu. Mun yi wannan karatun da ku da jima, yau kusan shekara 20, a muƙaddimar Sifatu Sala. Wani babban malaminsu, Mufti Thaqilaini, shi sunan shi mai fatawa aljanu da mutane, sai ce to yanzu ya halatta ɗan Shafi'iyya ya auri mace 'yar Hanafiya, amma kiyasi akan yadda musulmi zai iya auren Kirista, amma ba dan wai ita musulma ba ce, a kafira ce, amma tunda musulmi na iya auren Kirista mai addini lalatacce, to ita ma wannan mai addini ce lalatacce, musulmi na iya aurenta. Ku duba irin wannan barnar da ta faru. Don haka a taƙaice ya halatta in ce ni mu'min, wato abin da yake wajibi shine in ce ni mu'mini ne, wannan ba laifi ba ne. Kai wani iri ne? In ce ni mumini ne, ba tazkiyatu nafsi ba ne, ni mu'mini ne don ina faɗin irin imani na ne da aƙidata. Ɗaya kenan. To amma idan da wani dalili zai kama ko na wata tattaunawa wadda wani uzuri, ba zan iya tuna misali da zan buga yanzu ba, ya sa kaka ce ni mumini ne insha Allahu, to wannan kuma baya nuna shakka. Ita insha Allahun ka faɗe ta ne don me? Tahqiqan da kuma sakankantar da al'amari ga Allah. Ina jin ku tattauna wannan mas'alar, ai ku saurari wannan mas'ala a cikin kaset ɗin na wanda na taɓa sa muku shi, ma za ya hadusu tahtal ardi. Na ji Salih al-Munajjid ya tattauna shigen wannan matsalar, yana cewa menene ne insha Allahu tahqiqan la shakkan, menene, ya tsaya ya tattauna dai irin wannan maudu'in. To amma a rubuce Ibnu Taymiyya ya tattauna ta fes a cikin Kitabul Iman. Ibnu Abil Izzi Alhanafi ya tattauna ta a cikin sharhin Aqidatut Tahawiyya. Amma nan malam yana marmaza yana tabbatar mana ne da cewa ma'al ilm, tare da muna sane da cewa annahum, su ahli sunna, la yujizuna al-istithna'a, ba sa halatta yin togaciya a imani bi itlaqin, kai tsaye, ko yaushe ka ce ni mumini ne insha Allah, ni mumini ne insha Allah, alal asahi, ga magana ingantacciya. Wa qala al murji'a, murji'a suka ce inna ahli sunna bistithna'ihim hadha, ahli sunna wannan togaciyar tasu da sukan yi, kun ga fa togaciyar ba ko yaushe ba ce, sai in ta kama. Amma sai suka ce ya dullu ala shakkihim fi asli imanihim, wannan na nune zuwa ga shakkarsu a asalin imaninsu. Walihadha atlaqu alaihim isma shukkakan, don haka suke faɗa wa ahli sunna sunan shukkaka, masu shakka. Malam ya ce ka duba littafin Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 7, shafi na 429 zuwa 450, da shafi na 666, da kuma Sharhu Tahawiyya, kun gani a cikin mujalladi ko juz'i na 2, shafi na 497. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kuna fahimtar karatun nan na yau kuwa? Wato sunaye ne da 'yan bidi'a suke sanya mana, sai malam yake maka sharhi a ƙasa dalilin da yasa suke faɗa mana waɗannan sunayen. Wal Jahamiyya, to Jahamawa kuma, tusammihim mushabbiha, suna kiran ahlus sunna masu kamanta Allah. To wannan shine rikicin Ibnu Khuzaima da su. Karatunmu na Kitabut Tauhid, Kitabut Tauhid ya ɗauko wannan kismin, zaka ji Ibnu Khuzaima da su yake ta rikici. To nan rikici ne tsakanin ahlus sunna da Jahamiyya, suna kiran mu mushabbiha, masu kamanta Allah da halittun Allah. Gashi sai ce bi sababi anna ahlus sunna yuthbituna lillahi al-asma'a was sifat, saboda ahlus sunna na tabbatarwa da Allah siffofi da sunaye, wala ya ta'arraduna laha bit ta'wili wat ta'til, ba sa afkawa sunayen Allah su yi musu ta'awili ko su yi watsi da ma'anar da sunayen ke ɗauke da su, kama fa'alal Jahamiyya, kamar yadda Jahamawa suke yi. Jahamawa suna ta'awili, suna ta'atili. In an ce Allah a sama yake, su ce a yana ko ina. In an ce hannun Allah, sai su ce ƙarfin Allah. Kun ga lokacin da aka ce Allah a sama yake ko, idan ka ce yana ko ina, ba tawili kai ba, ta'atili kai. Wato ita asalin kalmar da ake magana kayi watsi da ita kawai, ka koma wani abu. To ta'atili ne, ka karya, wato kai ba ma ka son ka ji an ce yana sama, kawai yana ko ina.
Sai a ce a yana sama, sai ka ce a yana ko ina, to mu'attilun anta. In aka ce yadullahi fawqa aydihim, sai ka ce hannun Allah bisa hannun, sai ka ce ƙarfin Allah ake nufi. Ko an fahimta jama'a? Yanzilu rabbuna, sai ka ce rahama Allah tana sauka, sai a ce kai kana ta'awili. To duk wannan ɗabi'ar jahmiya ce. To da zarar baka yin wannan ɗabi'ar, sai su ce maka mushabbihi, kana kamanta Allah da halittun Allah. Ka yadda Allah na da hannu? Ka ce eh. Sai su ce shikenan, ka kamanta Allah da halittu, ai halittu ne ke da hannu. To da sai ka natsu. Wato magana ta kama ka da su, natsuwa ake jama'a. Wallahi wani lokacin kuka je kuka samu mun zauna da su, ga sunan sun zo daga Siriya, daga Misra, sai ka ɗauka abokan juna ne, amma tattaunawa ake, kuma kana faɗa mishi kalma ta girmamawa. Amma sai in ka gane bijirarre ne, dan akwai bijirarru cikinsu wanda za ka gan shi jabberi, sai ya kira sunan Ibnu Taimiyya sai ya zaga. To shine lokacin sai mu fara musu ketar mammuma, sai ce dama ba ku da kunya. Sai mu ce a da mu da kai waye fi rashin kunya? Ibnu Taimiyya shekarar shi 600 a ƙasa, ka kira shi ka zage shi. Yanzu kai a aƙidar ka haka da kai daidai ne? Kuma kai yanzu kana ina Allah ya ce kar ka zagi ubangijin wasu dan kar su zagi Allah? Kai yanzu ka san muna girmama Ibnu Taimiyya, ka zagi Ibnu Taimiyya, ka mutunta zama da mu? To amma da yake wani lokacin masu ilimi ne, sai kuma kaga wani ya ɗauki wannan nasiha sai ya sako, sai ce to gaskiya ya gane ya yi kuskure. Sai a ce to kuma zaman ba kwana ɗaya ake ba, za a zauna yau, gobe sai yo gayya, kuma sai ku yo gayya. Haka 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 ake yin zama. Wallahi yana daga cikin abin da ya fi komai birge ni a wurin aikin hajji. Bayan ibada aikin hajji, za ka je duk wani ɗan duniya ko duk wani ɗan bid'a, duk wani shaidani, kowane iri Allah ya tara shi a wurin. Kuma wani lokacin kawai mu kallon mutum zami sai mu ɗan tsogale shi. الشيخ من سوريا؟ Ce أيوة. أشعرية العقيدة والمنهج؟ Sai ce أيوة أيوة، على منهج الإمام الأشعري. أنت كيف أنت سعودي ولا؟ Ce mishi la. To shikenan, an ga an fara magana kenan. Ce ala gafata malam, daga Siriya? Eh, dan zaka gansu da wani rawani kamar abin nan, wato rawanin kamar zama ake ana yin shi ba, ina zama ake ma dai ana yin shi. Za a yi shi haka, yi wani haka, ya tafi haka, an bi an naɗa shi ya yi cycle sosai, sai a sa hula haka. Sai ne sai ka tsogale shi, min alhalab ya sheikh? أيوة. أشعري العقيدة؟ كيف أنت؟ ماتريدي ولا؟ Ka ce mishi salafi, sai ka ji ya ce la, kulluna salafiya. Aiwa, to shikenan, an gano bakin zaren, sai a fara. Kai, Allahu akbar, aikin hajji, inna lillahi wa inna ilaihi. Wato ni ban taba ganin jawwi wuri mai daɗi a irin aikin hajji ba. In dai kana da karambani, to za ka haɗu da mutane iri-iri, tsogala za ka yi ta, amma ba haka ba sai kai ta wuce mutane, sai kai ta wuce mutane baka sani ba. Wannan shine babban malami, wannan shine babban shaidani, wannan shine babban kaza, wannan shine babban kaza, duk ga sunan Allah ya haɗa muku su. Sai ka tsogale shi, a yi magana, a yi magana, a yi magana haka. Ka ga wani da littafi, sai ka karɓa daga littafin, sai ka fara gane aƙidar shi. Wani za a gan shi da littafi na salatoci, ba abin da ke ciki sai zagin Abubakar da Umar. In ka tashi sai ka ce rafidi, kaka ce mishi shi'a saboda tsogala za ka yi. Rafidiyun anta? Sai ce la, min ahlul bait. Ka ce lakin ahlul bait ma yasubbuna ashab rasulillah. To shikenan, an fara magana kenan. To wani yana son maganar baya jin larabci, yana son maganar da kai baya jin larabci, sai ya tsaye da kai, sai ya buga waya, sai ya kira malamin su, sai ka ga ya zo, sai a zauna. To shi wannan gashi nan ku yi. Allahu, wallahi akwai daɗi jama'a, amma kaka ɗauko kanka zafi, ba faɗa ake ba, ba irin Najeriya ba ne, ba a dambe, ba a dambe, ba a cin kwala, amma za a faɗi maganganu, ai hujja da littafai. Wani lokacin ma a je sai ɗibo littattafai, kai ma ka ɗibo littattafai, a zo a karanta, a karanta, a karanta, a karanta haka. To shine in suka ga kai ɗan yaro ne haka, ɗan dagaggen wandonka, conclusively sai su ce min tullabil jami'al islamiyya, ce ɗaliban jami'ar islamiyya ne, mun san ku kuna da taurin kan tsiya. Sun buga maka kai, kai me ya haɗa ka da su wahabiyawa, kana baƙin fata ɗan Sudan, kaza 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 kaza. Kai, Allahu akbar. Amma akwai daɗi yanayin jama'a, za ka ƙaru sosai, saboda ɗalibi yana son ya shiga kwaramniyar duniya, amma dai ba wadda zai fi sulluɓe a cikinta ba.
To dan kasa kai ka su baro ka. To sai mu koma sama, jama'a. Malam yake cewa yusammunahum mujabbira, wal murji'a yusammunahum shukkaka, wal jahamiyya tusammihim mushabbiha, wa ahlul kalami. To su kuma ahlul kalam, yan alwujud wal qidamu. Amma gaskiya an kira su ahlul kalami ne, malamai suka ce saboda a cikin aqida su zaka je suna cewa al kalamu fil qudra, al kalamu fil hayati, al kalamu shine wannan daga cikin dalilan da ake kiransu almutakallimuna ko ahlul kalami kenan. Amma asalin ilimin nasu wato sauka ce daga ilimi na falsafa. Ilimin falsafa ya fara bayyana a cikin musulmi lokacin Sayyidina Umar, a lokacin da aka ci Farisa da yaƙi, aka je aka samu wani ɗaki cike da littafai na philosophy. Aka rubuto wa Umar cewa ranka ya daɗe, ga littattafai na falsafa da harshen Faransanci da Farisanci, mu kawo su ga musulmi a fassara su a ga abin da ke ciki. Sai Umar ya ce a ku zuba su a ruwa su narke. Idan alheri ne a cikin littattafan nan kaf ba ma buƙata, saboda alherin da Annabi ya zo mana da shi ya ishe mu. Idan sharri ne, dan me za ku fassara sharri ku kawo musulmi? To ina tsammanin a zamanin Umar ibn Abdulaziz ko zamanin cikin wani sarakuna, sai aka je aka ɗibo waɗannan littattafai, sai aka zo aka fara fassarawa, sai aka fara kawo waɗannan theories ɗin cewa a fara koyar da 'ya'yan musulmi, mai yiwa za su taimaka wa 'ya'yan musulmi wajen muƙabala da waɗancan mutane. Kun ji asalin abin da ya fara faruwa. To daga nan ne abubuwa suka zo suka shigo, kuma daga ƙarshe sai aka samu wasu musulmi sai suka ce a to ai tun da waɗancan mutane Girkawa ba su yadda da Allah ba, su yadda da annabawa ba, ba su yadda da halitta ba, su yadda da kaza ba, to mu yi amfani da ƙa'idojinsu wajen tabbatar musu da tauhidinmu. To shine sai aka fara ɗibo waɗannan ƙa'idoji ana kawowa, kuma ana ƙoƙarin tabbatar da tauhidin musulmi. Sai zama to yanzu ba tauhidi ba, har fiƙihu ana kawo falsafa. To shine sai kuma aka fara cewa mandiki. To daga mandiki kuma shikenan ilmul kalam shikenan. Amma duk abubuwan suna da alaƙa da juna. Shi yasa ina fatan ku karanta littafin Saunul Mantiki wal Kalam. Saunul Mantiki wal Kalam na al-Imam Suyuti ne, shi ma ya rairayo shi ne daga littafin ainihin Ibn Taymiyya, Ar-Raddu ala al-Mantiqiyyin, Ar-Raddu ala al-Mantiqiyyin. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To wa ahlul kalami, to kun ga ahlul kalami kuma ko sun fi kusanci da mu Ahlus sunna, saboda su ma kai tsaye sukan gaya kansu Ahlus sunna. Su ne waɗannan mutanen namu masu alwujudu wal qidamu, masu karantar da Ida'atud Dujunna, Hayatul Islam, su Ibrahimul Laqani da sauransu. Su ne yan ilmul kalam. Yusammunahum, suna kiran Ahlus sunna hashawiyya. Hashawiyya, me yasa suke ce musu hashawiyya? Gashi nan a ƙasa sai malam ya ce la'alla shaykh, lamba ta 8, me yiwa Ibnu Taymiyya arada bi ahlil kalami huna al asha'ira? Me yiwa yana nufin ash'ariyawa? Domin maganganun da ya kawo a nan sun fi kama da maganganun da ash'ariyawa suke yi, tare da cewa tsakanin ash'ariyawa da ashabul kalami wato kamar reshe ne kawai jama'a. Asha'ira reshe ne na 'yan ilmul kalam. To me yiwa Ibnu Taymiyya yana nufin ash'ariya su yake ta'abiri da ahlul kalam? Li'annahum aktharu ma yutliqu ala ahli sunnati al-hashawiyya, saboda su ne suka fi yawaita gaya wa ahli sunna hashawiyya. Wa kutubuhum, kuma littattafansu ko mali'atun bizalika, cike suke da haka. Ka karanta littafan Abdul Fattah Abu Ghudda, ka karanta littafan Kausari, ka karanta littafan wancan ɗan ƙaramin nasu, Gumari Gumarawa, babban Muhammad Ahmad da ƙaramin Abdullahi. Za ka ji kai tsaye suna faɗi. Mu kanmu mukan haɗu da su, su ce hashawi anta. Me hashawi? Ɗan tarka-tarka. Gashi nan dai kowane tarka-tarka ka tarkato gusa mara amfani, useless. Gashi nan a ƙasa, bari ku gani. Gashi yake cewa alhashawiyya ma'khuzatun min alhashwu, min alhashwi wa hashwul kalam. In aka ce hashwul kalam, alfadl alladhi la yu'tamadu alayhi, maganar da take shirme kawai wadda ba a dogaro da kanta. An fahimta jama'a? Ai kullum ku kenan sai dai ku tarkato abin da yake shirme ne. Kun ga anan haka suke ce mana. Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi abin da ya rinka ishara kenan. Maganganun da malamai suka watsar su kuke zuwa kuɗi, hadisan da malamai suka watsar su kuke ɗiba kuɗi.
Hashu, wato abin da bai da amfani, useless. Wa hashwun nas, in aka ce hashwun nas, aradhiluhum, kaskantattun mutane na baya, ƙarshen halitta da Bahaushe ke cewa kaskantattu, kutal. Unzur Lisan al-Arab, ya ce ka duba Lisan al-Arab, mujalladi na 14, shafi na 180. Wa muraduhum bil hashawiyyati huna, abin da suke nufi da hashawiyya a nan, ay min al'ammati alladhina hum hashwun nas, wato suna nufin kai gama gari ne kawai, wato kai kana daga cikin gama gari ne kawai. Aw nisbatan ila hashwil qawli, ko kuma suna danganta ka ne zuwa ga magana da bata da amfani, allazi huwa fadlul kalam, wato kai kullum magana da zaka kawo mara amfani ce. Wa lafzul hashawiyya lafzatun mubtada'a. Malam ya ce kaga wannan lafazin na hashawiyya ko, to lafazi ne wanda kirkiro shi akai. Awwalu man takallama bihi Amr ibn Ubaid, farkon wanda ya fara faɗin wannan ko shine Amr dan Ubaid, haythu qala, a inda ya ce kana Abdullahi Ibn Umar hashawiyya. Kun ji jama'a, Amr dan Ubaid ɗin nan shedani ne. Na yi muku karatu na musamman a kan shi a cikin muqaddimar Sahihi Muslim, dan Imam Muslim ya kawo maganganun shi, zindiki ne, yana zagin sahabban Annabi, yana munanan kalmomi. To kun ji shi a bakin shi aka fara jin wannan kalmar, kuma ku ji wanda ya siffanta, ya ce wa kana Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance hashwiyan, wato mai tarka-tarka ne, ɗan rudu ne, ɗan hayaniya ne, ɗan bankaura ne. Unzur fatawa, ka kawo ka duba fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 4, shafi na 23 da 144 da 148, da mujalladi na 12, shafi na 176, Minhajus Sunna a cikin mujalladi na 2, shafi na 520 zuwa 522. Kun ji suna na farko da suke gaya mana. Ina fatan ka karanta littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa, mujalladi na farko. Albani ya tattauna irin wannan kalmar tintini. Kausar ya taɓa faɗa mishi wannan kalmar, ce mishi wani daga cikin hashawiyya. Ina fata an gane. Haka har yanzu suna faɗi. An fahimta jama'a? Wai 'yan tarka-tarka, yan wato wai abin da su suke gani, addini an riga an gama tsara shi a cikin Iziya, an gama tsara addini gaba ɗaya a cikin Ahalari. To duk abin da ka zo da shi, wai ka tafi gefe ne, ka je ka kwaso hayaniya. Ko kun fahimta? Kawai kai kana kawo rikici ne, amma ai ga tsararren abu wanda ba wani rikici kawai. Na'am.
Wannan kalmar na ahlul kalam.
Na'am.
To me yasa kuma suke ce ma malaman tauhidi su ma mutakallimu?
Eh, to ai shine din maganar. Ai abin da suke gani, ai da wannan ilimin suke kare tauhidi. Amma ai kaga waɗanda zaka ji suna cewa ahlul kalam mutakallimuna, su mutakallimuna ne ko asha'ira. Amma malaman Ahlus sunna ba za su kira ahlul kalam su ce mishi malamin tauhidi ba, ba kuma za su dubi malamin tauhidi su ce mishi mutakallimi ba. Saboda haka duk wannan tana karewa isu isu ne. Wallahu musta'an. To daga cikin sunayen wa nawabit, suna kiran Ahlus sunna nawabit, su ahlul kalam. Wa ghusa, suna kiran su ghusa. Wa ghuthur, suna kiran su ghuthur. Duk waɗannan abubuwan nawabit za mu zo mu tattauna shi a sharhi, don lokaci ya ƙure ne, ane mana ishara. Nawabit wato waɗanda suka tsiro daga baya. Kwanan ku nawa? So ba kwanan nan kuka fara da'awa ba, yan tsiraru waɗanda suka tsiro kwanan nan. Wusa, tarkace, ce ku dubi cikin ku mana tarkace. Ɗaya rubuci ya taɓa faɗin wannan, ya ce duk Izala ka duba, akwai wanda za ka ji an ce wane ɗan wane malami? Sai dai ka ji an ce wane ɗan mai shinkafa, wane ɗan mai sabulu, wane ice, ba wani cikinsu ɗan malami. Ka gani? Wai su abin da suke gani, dole malami uban malami, malami ɗan malami. A gidan uwarwa aka faɗa haka? Ba inda aka faɗa haka. Abin da ya ɓatar da mu kenan, hatta mu kanmu ahli sunna muke ruɗa kanmu. Ba in muka ce malami ke haihuwar malami, ku gaya mana, a duniyar ahli sunna malamai nawa ne iyayensu malamai? A duniyar sahabbai, sahabbai nawa ne iyayensu sahabbai? To sannan in ka matsa dolen dolen dole sai 'ya'yanka sun zama malamai, a duniyar ahlus sunna malamai nawa ne 'ya'yansu malamai? Ka yi iya ƙoƙarinka wajen bin asbab, ka bar Allah ya aikin shi, iyakata kenan. Amma.
Wane malami ne, dole sai ɗan shi ya zama malami. Wane uban shi malami ne, uban shi dole. Don haka wannan duk yana rikita mutane. Shine abin da ya yaudari kanshi. Wannan yaudarar sai ta kai Ɗahir Bauchi yanzu duk yadda zai yi yana ta ƙoƙarin sai ya kare ta. Shi uban shi malami ne, shi malami ne, to dole sai ya tabbatar da cewa 'ya'yan shi malamai ne. To tafiya ta tafiya, dole kuma jikokin shi ma, ko kai ka auri 'yar shi, to dole 'ya'yan da ta haifa sai sun zama malamai. Haba, ba ku jin wata 'yar magyazuwar yarinya da aka ɗauko aka sa muku a jakan magori wai ta haddace Ƙur'ani? Wallahi ƙarya ne jama'a. Kai, duk shegen da ya ce ya haddace Ƙur'ani, dan Allah ku zo mana da shi Darul Hadis. Wallahi ni na da daga rakiyar mafi yawancin waɗanda ke cewa sun haddace Alƙur'ani, tun daga gardawa da 'yan ɗariƙa da alarammomi da Ahlus Sunna, da yawa na gane maƙaryata ne, zindiƙai. Sun rena hankalin mutane ne. Irin magana da na gaya muku jiya, ka riƙe masarar yaro ka ce ina ne garinku, ya ce Katsina. Sai ka cinye rabin masara har ƙarshe, sai ka ce to an je Katsina. A Katsina ina ne? Sai a ce a Ƙofar Marusa. Sai a ja kuma a kai shi Ƙofar Marusa. Kana ta rusa mai masara, ka rena hankalin shi. Ina fata an gane. Wallahi sun rena hankalin mutane ne. Sai mutum ya zo ya ce muku ya haddace Ƙur'ani, ya haddace Ƙur'ani. Ai ba kun tuna yaro da suka rinka yawo da shi a ƙasar nan ana cewa ya haddace Ƙur'ani? An je da shi daga ƙasar Masar, an je da shi kaza. Kaset ɗin na ɗauko na sa jama'a lokacin ina wani gida, gidan haya ne. Wata mata da ta ji muryar ta tambayi 'ya'yanta, da rarrafe ta shigo ɗakina. Lafiya? Wai ta zo kallon wannan waliyin ne. Na ce a ni ma na sa ne ina son fa in ga me aka yi, ba na yadda ba ne. Amma ita tana ga to malamin gidansu ma ya zo da abu, to da rarrafe ta shigo ɗakin. Can sai da aka je da yaro wani wuri kawai sai a gane ƙarya ne. Ku je ku ɗauko kaset ɗin ku gani, waƙar 'yan Islamiyya yake yi, ya mai da mutane jahilai. Sai a zo an sa mishi wani rawani na ƙarya, sai na wani in aka ya gama wannan gwalangwalan ɗin sai waƙar 'yan Islamiyya, almautu yati bagtatan wal kabru sunduqul amali, sai a ce sadaqallahu azim. Duk Qur'ani ba wannan ayar, ƙarya ne, matsiyata. Haka suka yi ta lalata al'amura jama'a. To haka wallahi yanzu waɗannan abubuwan da Ɗahir Bauchi yake, wallahi mu mun jefa mishi ƙalubale. Ya zo ya gabatar mana 'ya'yan nashi guda nawa ne suka haddace Ƙur'ani. Shi kanshi ya zo a zauna da shi a yi jarabawar shi idan zai iya kawo mana Ƙur'ani lafiya lau. Tafsirin Alƙur'ani da kashi yake tabbatar da cewa ka haddace Alƙur'ani. Yara ne mu jama'a, za ka rena hankalin mutane? Istihdarin ayoyin da kake fassarawa baya nuna ka haddace Ƙur'ani. Ku kiyaye jama'a, Ƙur'ani wani irin littafi ne wanda haddar wasu ɓangarori nashi daban da kuma haddace shi daban, sannan da kuma zaman haddar. Haddar ta zauna? Kowannen ku ya je da aka ruɗe shi aka yanka mai rago ya haddace Ƙur'ani a garinsu, ya ga cewa an kashe rago ne kawai, an zalunci rago, ko daga cewa da gaskiya haddace Alƙur'ani. Wallahi jama'a, mu daina yin ƙarya jama'a. Sau da gasu nan dai ana ta sa wannan ya haddace Ƙur'ani, wannan ya haddace Ƙur'ani, wannan ya haddace Ƙur'ani. To shikenan, me ya kai kuma a ce wai daga wani ya auri 'yar shi, ita 'yar ta haifi 'ya, wai ita ma 'yar a cikin shekarar ta 6 ta haddace Ƙur'ani? Shekara 3. Wallahi shi yasa nake gaya muku, idan Darul Hadisi ta gama zama ko, wallahi tallahi za mu rinka amfani da manhaji na malaman hadisi muna ɓaro irin wannan. Duk wanda ya shaidanci sai mu aika mai. Wallahi da yanzu ne da muka kammala haka sai mu rubuta musu takarda mu ce su zo da ita Darul Hadith, a zo te mana wa'azi a Darul Hadith. Eh, tunda wawaye ne su. Ko Hausa bata gama iyawa ba an ce ta haddace Alkur'ani. Wani irin abu ne? Ya za ku rinka yaudarar mutane? Wallahi ko shi kuka zaunar da shi sai kun gane cewa in akwai haddata ruguje. Wannan rudanin da ya shiga na neman duniya kawai bai isa ya ruguza mishi hadda ba. Alƙur'ani jama'a, in ka haddace shi ko, ku ji abin da Annabi yake cewa, ya fi raƙumi, fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi ma'aqiliha. Raƙumi in aka ɗaure shi sai aka kwance ɗaurin, Zai gudu da igiyar. To manzo Allah ya ce Qur'ani ya fi raƙumi kuɓucewa. Don haka sai Annabi ya umarni da ta'ahadu hadhal Qur'an, ku yi tattalin shi, ku yi managing ɗin shi. Ka haddace, to ka tattale shi. Ka haddace Qur'ani kawai ka shiga gari kana ta hayaniyar banza, hadda ta zube in ma akwai ta. Sannan jama'a, akwai devotion ma da ake ne a wannan zamanin na hadda Alkur'ani, sadaukar da lokaci na gaskiya, wanda za ga mutane saboda yaudara, mutum ya je kawai ya samu an zuba mishi Alkur'ani a cikin handset ne, da haka ne yana ji, bayan kwana 2 kawai sai a ce wai shikenan an haddace Alkur'ani. Ku je ku binciki ɗalibanku, ana wa wanci kirari ta haddace Ƙur'ani, ku je ku bincike ta, da gaske ne? Ku je ku bincika kanku, ku da kanku da kuke cewa kanku kun haddace Ƙur'ani, ku duba da gaske ne jama'a? Bayan ka haddace Ƙur'ani, za ka zauna ne kai ta hidimar shi, kai ta karatun shi, kai ta tattalin shi. Shine umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ka haddace Ƙur'anin ya zauna daram, ka zo ka shiga rudu na duniya. So ya kamata mutane ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku daina tunanin cewa sai kun bi sima irin sima ta 'yan bid'a, irin salansu. A'a, salansu su kullum ƙoƙarin ni malami ne, ‘ya'yana malamai ne, jikokina malamai ne, iyayena malamai ne, kakannina malamai ne. Babu lazimi a cikin duniyar ilimi. Idan abu ya faru sudfan, shikenan. Amma yanzu manyan malaman da suka waye gari iyayensu ba malamai ba ne, in sun so su ce dole sai 'ya'yansu da jikokinsu sun zama malamai, to ka gaya min ya za su gyara tarihinsu na sama? Akwai yadda za su malantar da iyayensu ƙarfi da yaji? To kar ku ɗauka kanku abubuwan da yake kawai ba haka ba ne, kuma ka zo ka abin nan. Saboda haka ku fahimci wannan jama'a, kullun irin waɗannan maganganun shi yasa ɗaliban ahli sunna da suka taso sai na ji su ma sun ruɗu da irin wannan. Tun da Malam Bakar Gumi yake, ku duba, ba mu taɓa jin ya ce shi kakannin shi waliyai ba ne, ba mu taɓa jin ya ce shi jikan Dan Fodiyo ba ne. Amma sai ga Dr. Ahmad ran yana cewa shi uwar shi menene Dan Fodiyo, menene kaza kaza. Na ce ka ji sakarai, ubanka shi har ya mutu bai taɓa cewa shi jikan Dan Fodiyo ba ne. Aiki yayi, Allah ya nuna mutane aikin shi. Kai kuma ka zo kana mu jikokin Dan Fodiyo ne, mu wane ne Dan Fodiyo? Shi in kuka duba duk wannan yanzu shi yake nakasa mutane. Shi yasa kowa zaka ji ya ɗauko wani suna wai family name, wane wane Jatau, wane wane Turde, wane wane fura kaza, wane kaza. So shikenan, akwai yana son wannan yabi wannan duk yana lalata 'ya'ya ne jama'a, wallahi yana lalata 'ya'ya ne. Kowa a tarbiyyantar da shi ya turje ya yi aiki kawai. Ka yi aiki kai ka samar da suna da kanka. Amma wani ya je ya samar wa da kanshi suna, kai kuma kawai ka zo kullum ana cewa wane wane turaki. Shi turakin nan mai yiwa da gaske ne turakin ne, ya yi turakancin ne. To kai kuma fa me ka turke? Ko akuya baka turke ba ka bata ruwa. So kuma an zo ana ce maka turaki, to akan me? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a musulmi, a nan ne za mu saurara insha Allah, amma an yi addu'a kowa ya dan saurara saboda maganganun da na fara mana na tafsirin nan da za mu fara na wancan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.